أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tattaunawa akan abin da wato suka shafi matsalar mu ta addinin musulunci. Kamar yadda wato ‘yan uwa muka yi alkawari akan cewa akwai tambayoyi tare da kuma nasiha da za mu yi wa shi wannan Sani, wanda suka fi sanin shi da Sani Unity. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa, akwai wato nasihohi da kuma tambayoyi da zan masa akan sharrarruka da ya yi da jujjuya zance wanda al'adan shi ne da ya yi, da munanan magangana da ya faɗa waɗanda suke jagorancin Dutsen Tanshi Majalis, da cewa wai an ci amanan dakta. Da farko akwai tambayoyi da zan masa, kusan tambayoyin alal aqal ina ga sun kai tambayoyi guda kusan 10. Muna neman idan dai har shi tsakani da Allah yake abubuwansa, sannan da ilimi yake abubuwansa kamar yadda ke faɗa da cika baki, to dan Allah ya fito ya ba mu ansan waɗannan. Idan kuma bayi da ansoshin waɗannan tambayoyinmu, to lallai ya ji tsoron Allah, ya san akwai ranan da za a tsai da shi a ce masa ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai tsaye da shi ya ce masa karanta littafinka, ka isa wato ka zamo mai hisabi wa kanka. Da farko kamar yadda na faɗa, zan fara masa nasiha da ni kaina akan dukkan mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za mu faɗa, za mu furta, ko abin da za mu ɗora al'umma a kai, ko abin da za mu rubuta, ko abin da za mu fito da shi duniya, lallai mu zamanto muna da yaƙinin fa akwai ranar da za a tambaye mu akan shi. Akwai ranan da za mu karanta da kanmu kuma Allah zai yi hisabi. Kar mu ɗauka kawai idan mun yi maganganu, mun yi amore, halas shikenan, na ci mutuncin wanda na ga dama, na murɗa maganan wanda na ga dama, na yi sharri wa wanda na ga dama, na yi munafurci wa wanda na ga dama. Kar fa mu ɗauka wai daga nan duniya ya ƙare, ba haka ba ne. Idan har ta kama dabbobi za a yi hisabi tsakaninsu, to amin babu aula ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Manzo Allah ce tabbas wallahi ran tashin kiyama za a maida wato haƙuƙuka zuwa ma'abota su. Manzo ce hatta yuqada lishati, har za a yi jagoranci. Subhanallah. Da Allah masu fara kira, za mu buɗe muku kira, za mu ba ku dama a yi haƙuri da Allah, kar ku ɓata mana darasin. Ina ga bari ma in kashe wannan, bari in sa shi a flight mode. Idan za mu fara sai mu buɗe. Ina ga zai fi, in baka ba za su ɓata mana recording. Na'am, da haka wato mazalaka to har za a yi jagoranci wa akuya mai ƙaho tarama tunkuyi da akuya mara ƙaho ta mata. Daga nan sai a ce musu kai, subhanallah. Wato daga nan sai a ce musu ku zamo turɓaya, ku zamo ƙasa. To idan har wato ta kama za a yi alƙalanci tsakanin dabbobi, to amin babu aula mu 'yan adam. Da haka mu sani duk abin da ka ce ko abin da ka rubuta, wallahi sai ka amsa tambaya akan shi. Kar ka ɗauka ka more. A mu ji tsoron ranar da mutum shi da kanshi zai ringa ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha Wato bai bar ƙarami ko babba ba face sai da ya kiyaye. Mu ji tsoron wannan ranar. Wannan nasiha ta farko na ina maka, ina yi wa kaina. Duk abin da za mu faɗa mu tabbatar Raqibu da Atidu suna rubuta. Ba yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da za mu rubuta, to mu tabbatar Raqibu da Atidu suna gani, za su rubuta, kuma mutum zai karanta shi a gaban Allah. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, shawari na biyu da nake baka, wato kana cewa kai kana kare mutuncin sunna, kar a zubar da mutuncin sunna. To ai ina ga wannan shawari nake baka, ina ga a duk Najeriya ba mai zubar da mutuncin sunna irin ka. Ni ban san shi ba. Da farko, kafin mu je wannan shawarin da zan baka, akwai wanda asalan wasu yan uwa suna ga asalan bai ma dace mu kula shi ba, bai ma kai a kula shi ba. Wasu ma suna ga dogon suman da yayi yana so ya dan farfado ne, shi yasa ya fake da taba Dutsen Tanshi Majalis. Domin mutum yana neman trending yanzu, kai tsaye Dutsen Tanshi Majalis yake zuwa ya taba. To wasu na ga dogon suman da yi ne yana so ya farfado, shi yasa suka ce da Allah kar mu kula shi. Eh, kula shin da za mu yi, nasiha za mu masa, in ya ga dama ya ɗauka, ya rage nashi. Sannan da muke cewa za mu ɗauki mataki akan so, wasu sun zata wai ƙara za mu kai shi. Ai mu ba mu kai ƙara. Wasu sun zata za mu kai shi ƙara ne ko kotu ko gurin DSS. A mu ba mu kai ƙara. Ai mu kamana ne mu maka, sai dai a kai ƙarar mu Two Fighters. Yawa, sai dai a kai mu faɗa mi kare jini biri, sai a kai mu gurin jami'an tsaro, sai a yi hukunci. Amma mu kai ƙaran kai, ba mu da lokacin kai ƙaran wani ɗan iska, ba mu da shi. Da haka wasu na kamar ko da muka ce za mu ɗauki mataki a kansa, muna nufin za mu kai kotu ko a kai. Ai bai ma kai ba, wallahi bai kai ba. Shi iskancinsa bai kai ina ga a ce wai mu kai shi kotu ba. Na'am, za mu dawo zancen mu. Yana cewa wai ana zubarwa sunna mutunci, ana kaza kaza. Na ce wallahi du Najeriya a dai matasa masu wato iddi'a'in da'awan sunna a social media, wallahi ni ban ga mai zubar da mutuncin sunna irin ka ba. Ban gani ba, wallahi ni dai ban gani ba. Kulla yaumin account number ka yana a social media, akwai cin mutuncin sunna da yafi wannan? Idan masallacin da kake ƙoƙari ka gina a anguwa da neman taimako taro sisi gurin jama'a, idan mutanen anguwa suna da daman su gina masallaci, su gina mana. Idan ba za su iya ba, a tara yashi a zagaye shi a ringa sallar mana. Dole sai an nemi abin nan ne? Wa ya sa ka? Wani dalili kake da shi a shari'a wanda zai yi wahala ka gaya? Kuma dama su shi yasa suke riƙe midiyan, suna ga in dai ba midiyan nan to ba rayuwansu. Suna ga wannan midiyan ita ce rayuwansu. Daga an daina jin su, to za su yi duk wani abu da za su yi trending, wato sai an ji su. So da a wannan midiyan suke ci suke sha, a wannan midiyan suke ci suke sha. Yanzu dan Allah, akwai cin mutuncin sunnan da har yan bid'a suna zuwa su maka gori? Sannan abun haushi ma, ni bayan ma saka account number, ba abin da yafi bani haushi kamar wai kaga duk wasu mutane da suka bashi aiki, sai ya zo ya ɗauka ya nuna musu, gashi nan abincin marayu, gashi an yanka marayu, kaza kaza kaza. Me amfanin haka? Shin su wanda suke baka wannan aikin ba su yadda da kai ba ne? Shin suna tuhuman adalcinka ne? In dai da gaske sun baka aiki ka zo ka yi yankawa marayu, sai ka nuna, sai ka ɗauka ka watsa shi a midiya? Ɗayan biyu ne: in ma dama asali ba dan Allah suka baka, ba dan Allah suka baka ka yi wannan ba, a sun baka ne don duniya ta gani, in mana kuma ba su yadda da kai ba ne. Dole sai ka nuna musu san kana wannan aiki. Yanzu ina ɗalibta ta ilimi? Kullum gashi nan mun yanka saniya wa marayu, gashi nan kaza. In dan Allah suke baka, sai ka nuna. In sun yadda da kai, sai ka nuna. Akwai mutuncin sunnan da ya wuce zube, ya wuce irin wannan? Wallahi wannan shawari ne ga dukkan matasa masu da'awa. Mu yi ƙoƙarin neman abin da za mu kare da'awar mu akai. Idan kana da ɗalibai, kuna tare kana musu karatu, ƙarfin ku ya kai ku gina masallaci, ku gina masallaci. In ƙarfin ku bai kai ba, ku zauna a tare shi ku ringa sallah a gurin, ayi karatu, a ringa karatu a gurin. Ba sai kun fito kuna bambadanci a social media ba, ba sai kun fito kuna yawo da account number ku a social media ba. Na ga kai akwai mai zubar da mutuncin sunna, ni ban ga kamar ka ba wallahi. Yau kai ne, ga mu nan muna raba shinkafan marayu, muna kaza. Wa ya saka wannan? Kuma su abun ba dan Allah suke ba, sai an ɗauka an watsa shi a duniya. Wani sai ma ga dattijai, tsofi, yara ana raba musu, kuma ana ɗaukan su a kyamara. Yanzu wannan ba walakanci ba ne da rashin sanin kiman ɗan adam? Da kai idan ana zancen zubar da kimar sunna, gaskiya kai ba wanda ya kai ka. Don ni wallahi ban san wani mai matashi mai da'awan sunna mai irin wannan irin naka ba. To ka ji tsoron Allah. Idan dole sai kun taimaka wa addini, ku tashi ku yi aiki.
Ku tashi ku yi aiki, ba da kwaram ake da tara kuɗi a gurin al'umma ake abin nan ba. Kuna da dollar account, kuna da group group na ma'aikatan Saudiya, kuna da na kaza, ana turo musu wasu kuɗi in dollars, wasu euro suke turo muku. Amma rasa ga ina ma takamaiman aikin da kuke yi da shi. Ci da ceto, wannan haramun ne. Ka tashi ka nemi sana'a, ba wani abin nan ba ne. Dan akwai wani rainin hankali da yake mutane, sai ya je yana goge takalmi kaza kaza. Ka tashi ka nemi sana'a, wannan duk ba zai fidda kai ba. Amma wallahi wannan sa account number da kake, wallahi zubar da mutuncin kanka ne, kuma zubar da mutuncin sunna ne. Kamar yadda na faɗa, ina da tambayoyi kusan guda 10 da zan masa, amma yanzu bari mu fara da tambayan farko. Da farko shi wannan yaron ya zo ya ce an ci amanar dakta, wai 'yan majalisin dakta sun ci amanarsa. Me yasa ce ga an ci amanar dakta? Wai ana ɗora jahilai a mimbarin dakta. To, za mu baka ansa akan nan, amma gabanin nan bari mu maka tambaya ta farko. Shin akwai wanda ya ci amanan dakta irinka? Akwai wanda ya ci amanan dakta irinka? Akwai wanda dakta ya bashi matsayi wanda bai kai wannan matsayin ba, ya ci mutuncinsa irinka? Kai da kanka daga cikin ƙarerayin da kai kace dakta na kiran ka sau 10 a rana, amma bai hana ka fetsare ka ci mutuncinsa ba, bai hana ka masa ƙarya ba, bai hana ka juya masa magana ba. Yanzu kai ana zancen cin mutuncin dakta ko cin amanan dakta, akwai wanda ya ci amanansa irin ka? Akwai? Kai da kanka fa ka taɓa buɗe baki kace hatta kuɗi ma akwai lokacin da dakta ya ce ka turo account ya tura maka kuɗi. Kai da kanka ka faɗi wannan magana. Akwai wanda ya ci mutuncin dakta irin ka? Akwai wanda ya ci amanan dakta irin ka? Za mu zo mu ji masu karatu a masallacin da kace an ci amanan dakta, sai mu ji waye ma yasa suke wannan karatun, sai mu ji. Wanda za ku gane wani gillu ne a cikin zuciyarsa da hikidu na majalisin. To ba zai fito direct ba, sai ya fito mene yana sukan masu karatu a masallacin. Wanda kai ne zaka tantance wai masu karatu a masallacin, man anta, kai waye? Za mu zo magana akan wannan. Wai shine yanzu da wane da wane yana ga su ne ɗaliban ilimi, amma da wane sauran su koma karatu. Asali kai waye? Man anta, waye malamanka? Wani mataki ka taka na karatu? Fito mana da takwali digiri kwakwara wanda duniya za ta nuna shi ta ce wane ya yi digiri, ya yi karatu na abin. Da haka tambaya na farko da ka cewa an ci amanan dakta, na ce shin akwai wanda ya ci amanan dakta irin ka? Ya amince da kai, ya sake da kai, yana taɗi da kai kaman abokinsa duk da ya haife ka, yana taɗi da kai kaman abokinsa duk da ya ninka ka ilimi, ba sa'an ka ba ne, sa'an malamanka ne. A shekaru da gogewar rayuwa a komi ya fi ka, a komi ya fi ka. Wanda shi da'awansa nan da guminsa ya gina ta, da guminsa ya gina ta. Amma ka zo daga cikin ƙarerayi da ka masa da juya magana, da kai da abokinka kuka ce dakta ya yi iddi'a'in nubuwa, ya ce shi annabi. Yanzu dan Allah akwai cin amana da ya wuce irin haka? Mutumin da ya yadda da kai, kai ka ce yana kiran ka sau 10, amma shin ka iya kiransa sau ɗaya ka ce dakta me kake nufi da kaza da kace? Amma ƙarara ka fito ka ce ya yi iddi'a'in nubuwa, akwai cin amana da shige wannan? Ƙarya da juya zance da ka masa, ka ce dakta ya ɗauki kansa a matsayin sahabi, da haka duk wanda ya zage shi kamar ya zagi sahabi, ya kafirta, ya ridda. Ka faɗi wannan maganan ko baka faɗi wannan maganan ba? Kai Rabi'u, ka faɗi wannan maganan ko baka faɗa ba? Ka ce dakta ya ɗauki matsayin kansa sahabi, duk wanda ya zage shi aƙida ne, ya ridda. Ka ce maganan ma tana daidai da irin maganan Tijjani. Ka faɗi maganan ko baka faɗa? Kai magana a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu sanya maganan kafin mu ci gaba da abin nan. Na maganan shi wannan yaron da ya ce wa dakta, wato dakta ya ɗauki kanshi a matsayin sahabi. Su sahabbai su ne duk wanda ya taɓa su wato ya ridda, to shi ma dakta ya ɗauki kanshi a matsayin sahabi. Bari mu nemo maganan ‘yan uwa mu sata mu ji, wanda idan da na da kunya, shi ba maras kunya ba ne, wala da ba zai yi magana akan Dr. Idris ba, ba zai yi magana akan majalisin dakta ba. Bari mu ɗauko maganan ku ji ta. Da ya ce dakta ya ɗauki kanshi a matsayin sahabi, duk wanda ya taɓa shi ya ridda. Ya ce kuma magana ce irin ta kafirci ta Tijjani, irin ta dakta ya faɗa. Ga maganan nan. Wanda a lokacin da akwai wani Abu Nusaiba, Abu Nusaiba ya ce ya yi mafarki, a lokacin ya ce Abu Nusaiba yake cewa ya yi mafarki akan ga wani ɗan bid'a zai mutu. Ana ce la ilaha illallah, sai gagar faɗa.
Da ya gagara faɗan wannan la ilaha illallah, sai aka ce ai wannan yana cikin masu izgili wa karatukan dakta, yana cikin masu izgili wa kuɗuban dakta. To na Abu Nusaiban sai ya kawo labarin wa dakta, amma sun yana da wannan yaron matsiyaci ne, wai kawo labarin ma da wai yayi laifi. To a lokacin dakta da aka bashi labarin sai yake cewa to ai wannan dama izgili ga addini kafirci ne. Kul abillahi, ya kawo wannan ayan, wa ayati wa rasuli kuntum tastazun. Da ya faɗi wannan maganan, wannan yaro marashin albarkan yana tashi sai ya ce wai ai Dr. Idris ya ɗauki kanshi a matsayin sahabi, duk wanda ya zage shi ya nuna ya ridda. Alhalin Dr. Idris yana bayani mene akan izgili da suke da karatukansa, ya ce hakan kafirci ne. Amma saboda da shi wannan yaron ha'ini ne, ha'ini wanda za mu yi bayani irin ha'incinsa a gaba kaɗan insha Allah. Ni ban taɓa mu'amala da mutum maha'inci irin Sani ba, wallahi ban taɓa ba, da sunan ilimi da sunan da'awa. Lallai akwai wanda na yi mu'amala da shi sun bani, sun gasa min aya a hannu, amma wallahi ban yi mu'amala da mutumin da ya gasa min aya a hannu makiri wallahi irin Sani ba. Kuma za mu kawo misalai. Ga magana daga da ya zo sai ke cewa wai abin da dakta ya faɗa ya nuna shi sahabi ne, tunda ayan ta sauka akan sahabbai ne, kenan shi ma taɓa shi addini ne. Ya ce to irin maganan da wato Tijjani ya faɗa kenan. Bari mu saurare shi.
Abu Aisha abokina ne, kuma na san shi sosai. Kuma dakta ma ya kamata a ce ya san Abu Aisha. Muƙaddara Abu Aisha, ko kuma mu ɗauka, tunda kai ɗin ahlus sunna ne, mu ɗauka da gaske ne kayi wannan mafarkin, da gaske ne kayi, ba shakka. To amma da Allah, menene hikimar gaya Dr. Idris?
To, wai wannan mafarkin da shi Abu ya isa ya shayi, wai meye hikimar gaya wa Dr. Idris? Wai me yasa zai gaya masa? Tunda wannan mafarki ne wanda ya kasance na alkhairi na kuma tsoratarwa. Wanda manzo Allah kamar lokacin na masa raddi ma akan wannan kwaba, har nake cewa ai annabin Allah cewa yayi ar-ru'ya salihah min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Manzo yake cewa kyakkyawan mafarki daga Allah ne, mummuna kuma daga shaytan ne. Annabi yake cewa idan ɗaya daga cikin ku ya kalli mummunan mafarki, to kar ya gaya wa kowa, ya nemi tsarin Allah daga wannan mafarkin. Kai. Idan kuma, subhanallah, idan kuma mutum ya ga wato kyakkyawan mafarki, to ya sanar da shi mutane. To amma shi wannan wai Abu Aishan da ya ce ya yi mafarkin wani ya gagara ce la ilaha illallah a cikin masu wasa da karatukan dakta, wai meye dalilin zai gaya wa dakta? Ga annabi ya ce a bada labari, amma shi wannan sauya da makiri ne, kuma abin ya shafi Dakta Idris ne, wai me yasa za a bayar labarin wa dakta? Mu ci gaba da sauraron shi.
To amma da Allah, menene hikimar gaya Dr. Idris? Me hikimar doke saboda ya kusanto da kai, ya yarda da kai ko me? Abu Aisha abokina ne, amma yana da wata halayya ta dole sai ya gamsar da wanda yake so kansa dole. Yanzu da yanzu Abu Aisha zai yi magana a kanka, wallahi kai kiransa. Kai kiran Abu Aisha. Ka ce ya aka kai magana a kaina, ya kaza kaza, kai masa kalmomi mai daɗi. Wallahi zai ƙara fitowa ya warware abin da ya faɗi. Ni na san shi. Kuma in ne ƙarya a tambayi. Wanda shawarwari. Inda ɗalibansa ba sa gaya.
Muna so yan ku saurari wannan odiyon da kyau, maganganu ne wanda ya kusan sun kai na minti 5. Za mu ji gun da ke cewa dakta ya ɗauki kanshi matsayin sahabi, ya ɗauki kansa duk wanda ya taɓa shi ya kafirta, kuma irin maganan Tijjani ne. Amma wannan matsiyacin wai shine ke cewa an ci amanan dakta. Kai in kana da kunya ba ɗan iska bane kai, za ka zo mun baki aka abin da ya shafi lamarin Dutsen Tanshi ma. Wanda har ya mutu bai yafe maka akan wannan ƙaryan da kai masa ba, sai kuma haɗa gaban Allah. Har ya mutu juya maganansa da ka ringa yi maganganunsa bai yafe maka ya kuma tsaya gaban Allah. Amma da yake kai ɗan iska ne, sakare ne kai, shine kai tsohon baki an ci amanan da kai. Kai akwai wanda ya ci amanan sa irin ka? Kai da kanka ce yana kiran ka sau 10 a rana, amma baka iya kiran shi kace me kake nufi baka zo ka murɗa magana kace ya ɗauki kanshi a matsayin sahabi, ya ɗauki kanshi a matsayin duk wanda ya zage shi ya ridda. Yanzu dan Allah, ko kai da baka je wata makaranta da a nuna ba, zaka faɗi irin wannan magana? Ballantana da ka Idris, Baktala da Idris, Wanda ya zauna a gaban malamai waɗanda suka san aƙidan suka karantar da shi. Kai, wani malami ɗaya ka zauna a gaban shi wanda duniya za ta nuna shi, wanda duniya ta nuna shi akan cewa ka karanta aƙida a gurinsa? Mu ƙarasa sauraron shi.
Dole a ringa gaya masa, wani dattijo ya ba shi shawarwari. Ba kowa ake kulawa ba, ba kowa ake tankawa ba. Matsayinku da Allah ya yi muku.
Wannan shine bidiyo na biyu wanda shi ba
Ɗauka hatta a tafiyar tamu za a iya zuwa a faɗi cewa an yi mafarki da kaza da kaza da kaza. Kusan da ne zari'a yayin da muka ga 'yan bid'a sha'ar ne nasu, su ne suke irin wannan zantuka. Ko dan kada mu koyi da su, mu nisance shi saddan da zari'a kuma.
Wanda a wancan lokacin na masa raddi a ɗan daidai nan gurin ma yake cewa wai idan an yi mafarki na alkhairi ba za a faɗa ba, tunda yan bidi'a su ne suke faɗan wa'annan saddan zari'a. Har ma nake cewa to ai wannan jahilci ne. Idan abu guda biyu suka zo, akwai tabbatacce, akwai wanda yan bidi'a suke abin nan, sai da na yan bidi'an saddan zari'a sai a bar wannan mai kyan. A lokacin na masa wannan raddin, na ce wannan hauka ne, annabi ya ce a bada labari dan yan bidi'a suna gina addinansu akan wato mafarki, sai a ce kuma in an yi mafarki mai kyau kar a bada labarin shi sai da saddan. Na ce wannan ma jahilci ne, ba wani saddan zari'a, jahilci ne. Na'am.
Ya halatta a zo a faɗi. Tunda dai su suke faɗi, to mu nisanci wannan abu.
Na'am.
Kada a same shi tattare da mu. Kuma duk bayanin fa da za mu yi, wala ba su gamsu ba. Kuma wanda bai fahimta ba ba zai gamsu ba. Ko wanda baya cikin su ɗan kan katanga. Kawai abin da zai ce suna kafa hujja da mafarki, kuna kafa hujja da mafarki. Duk bayanin da za a yi. Kuma ni na tabbata Abu Aisha, yadda na san shi abokina ne, yana tsoron a zarge shi. Dan ya daɗaɗa wa dakta ne zai gaya wa dakta. Kuma na yi ƙarya a tambayi malam kaki su. Yana sanar zai faɗi dan ya daɗaɗa masa, shi kuma dakta tunda ya nuna duk wanda zai soke shi zai ci masa mutunci, to kaga dole irin su Abu Aisha ne za su ringa kusantar dakta, ba irin masu gaya masa gaskiya ba. Dole, saboda ƙofar da ya buɗe kenan. To wannan magana ta dakta.
Aji, mu ji.
Cewa wannan ya yi mafarki zai mutu, ya zo mutuwa ana cewa ya ce la ilaha.
Ku ji zin da zai juya magana, ku ji da zai juya magana.
Yana la. Ya kuma ƙara yin wani mafarkin. Mafarki cikin mafarki. Sai aka ce ai wannan da ya gani yana ta ihu, yana ta ihu, su ne masu yanke karatun dakta suna izgilanci. Kuma dakta ya faɗi wajen fa da suke wa izgilanci yake kuskure. Har ya ce ai ba wanda ya
To kaga nan gurin wai dakta ya faɗi cewa wajihin da suke wannan izgilin kuskure ne, kaga wannan ƙarya ne. Lokacin da aka gaya wa dakta wannan labarin mafarki sai ke cewa ai to ai dama mafarki duk wanda ya izgili da addini kafirci ne, ya kawo ayan kul abillahi. To amma da yake so ya share sai wata yar shimfiɗa, waya dakta ya ce a kuskurensa. Yanzu da Allah mutum ba jaki ba ne, yana da rubabbiyan ƙwaƙwalwa. Yanzu dakta zai tsaya ce duk wanda ya izgili ma kuskure ne ya kafirta? Dan Allah ka je, yanzu dakta zai faɗi wannan magana? Ka kawo mana ita inda dakta ya ce duk wanda ya yi izgili wa kuskure na ya kafirta. Ka kawo mana gurin. To amma dan ya samu daman ya shimfiɗa ƙaryan sai wannan shimfiɗa. Kai, Allah ya raba mu da rashin tsoron Allah. Munafurci bai ba. Allah kare mu. Bari mu ci gaba da sauraron.
Ya faɗi wajen.
Na.
Ya faɗi wajen da kansa. Sai kuma ya janyo aya. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Sai ya maka wannan ayar.
Sai jawa ya maka.
Sai kuma dakta ya kara da cewa su sahabbai waɗanda suka soke su kaza, waɗanda suka soki sahabbai suka yi gidan su kaza. Sannan kamar yanzu dakta ya ba matsayinsa matsayin sahabbai ke.
Kamar yanzu dakta ya ba wai
Haka za a ɗauka.
Wai kamar yanzu dakta ya ba da wa kanshi matsayin sahabbai kenan. Domin dakta lokacin da ya kawo ayan ya faɗa yake cewa asali wasu munafukai ne suke isgili wa sahabban annabi. Sai ayan ta sauka kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi Kuntum tastazi'un. Sai ke cewa wai yanzu dakta ya ɗauki kanshi a matsayin sahabbai kenan, haka za a fahimta. Ba wanda zai fahimci wannan sai jaki wanda bai je makaranta ba. Ai ka'ida ce tafsiriya cewa al'ibaratu bi umumin lafzi la bi khususus sabab. Idan aya ta sauka akan sahabbai, to ta gama dukkan mutanen duniya, ba akan mutum ɗaya ba. Da haka har yau duk wanda ya izgili wa addini kafiri ne. Ga ko wannan littafin Dan Fodiyo, idan ka ɗauki wannan Sirajul Ikhwani, yace duk wani abu da ya tabbata addini tabbatacce, wani ya masa izgili, ya izgili da shi, yace ya kafirta. To amma wasu yake cewa wai dakta da ya kawo sababin nuzul din ayan yace akan wasu sahabbai ne, wasu yace wai kenan dakta yanzu shi ma ya ɗauki kansa sahabi, haka za a fahimta. Allah raba mu da makirci.
Kamar yanzu shi ma san sa aqida ne.
Kamar yanzu shi ma san dakta wai aqida ne.
San sahabbai aqida ne.
Wai kamar yadda san sahabbai ma aqida ne.
Yasa za ka ga da wuya malama su yi littafi na aqida su faɗaɗa ba su ambaci hubbus sahaba ba.
Wani yana cewa wani yana magana cewa ba hoto.
Islam Ibn Taymiyyah tasa ya sa'ili kansa ciki. Nan ya sa kansa ciki.
Kaji zalunci. Kaji zalunci.
Kullihim li mazhabun wa mawadda.
To masha Wani yana kawo kan cewa taba sahabbai na babin aqida, su Ibnu Taymiyya ma suna kawo shi kenan, shi ma yanzu dakta taba shi aqida ne. Da Allah mu jin da ya juya maganar mutumin nan, mu ci gaba.
Tawassul. Kaga magana yake akan aqida, ya sa'ili an mazhabi wa aqidati. Kuma yace hubbu sahabati kullihim li mazhabun. Shi sa zaka ga babuka na hubbu sahaba cikin littattafan aqida. To shi ma dakta nan ya sa kansa ciki.
Dakta nan ya sa kanshi.
Ya sa kansa ciki.
Kaji zalunci. Kaji zalunci.
Shi kuma ya sa yi masa izgilanci cewa kafirci ne in ya yi kuskure a yi masa izgilanci, kafirci ne ya janyo aya.
Da Allah ku ringa gane magana, ku ringa fahimtar maganganun da kyau, kamar yadda na faɗa za mu dawo kansu daki kan daki. Wannan lokaci ina masa raddi kenan.
Idan yayi kuskure aka masa izgili, izgilanci, wato yin hakan kafirci ne. Ku bi da kyau, za mu bi gaba gaba mu bashi ansa insha Allah.
Na faɗi ba daidai ba ne. Haka ɗan ɗariƙa suke faɗi. Don an taɓa su kafirci ne. Gashi kuma zan buɗe cikin littattafai na ɗariƙa zan karanta. To shi yasa nan ne na ce to wannan maganar ta dakta irin ta 'yan ɗariƙa ce. Gashi zan buɗe na karanto guraren. Kaga wannan magana daidai take da maganar Shehu Tijjani cewa
Birkaniya kenan.
Mata kafiran.
Wai Tijjani yake cewa duk wanda ya zage mu idan bai tuba ya mutu kafiri, ya ce maganan dakta kwabo to kwabo irin wannan maganan ne. To wannan matsiyacin wai shine yake zuwa yake cewa an ci amanan dakta. Kai akwai maha'inci irin ka, masharranci, munafiki irin ka, da har ka zo kana magana akan dakta. Ka aikata neman gafara sannan kuma ku je ku karasa a gaban Allah. To yanzu mai irin wannan maganganu akan dakta wai shine yazo wai an ci amanan dakta. Kai ka san dakta? Zaluncin da ka masa da cin amana, ko wanda ya ci amanansa irin ka.
Ina zuwa tsaya mu buɗo mu karanta.
Sabon zalunci sai ya buɗo wata hayaniya kan cewa ai gashi nan don haka
Idan za mu fara sai mu Wato ya ridda, to shi ma dakta.
subhanallah. Don haka wato maganganu ne na sharrarruka ya kawo. Don haka kai yanzu ana magana kan cewa an ci amanan dakta, da Allah kar ka buɗe baki. Matsalan baka da kunya ne, baka da kunya shi yasa kake magana. Amma yana kana da kunya wallahi ba za ka ƙara magana akan abin da shafi Dutsen Tanshi Majalis ko dakta ba. To amma kamar yadda na faɗa, neman trending don social media nan in ba ita babu su. Su suke in babu ita babu su. Kuma kullum da kake ruɗan jahilai, aini ina ilimi, ina ilimin da kake da shi? Ai na baka ƙalubale wancan karan, na ce ka kawo littafi ɗaya na ɗaliban ilimi da kasa ka taɓa karantarwa. Littafi kwalli ɗaya na ɗaliban ilimi, ko na nahawu, ko na sarfu, ko na balaga, ko na usulul fiqh, ko na adab, ko na usulul tafsir, ko na tafsiri, ka kawo littafi ɗaya da ka taɓa karantarwa na ɗaliban ilimi. Amma wannan hayaniyankan da haukawa ba zai iya shi ba.
Ka zo kai minti 3, kai ka buɗe littafi ka karanta na minti 3, ka yi surutun minti 25, ka buɗe waya kana hauka kana a shigo na awa guda. Wai ba zai iya wannan haukan ba. Da haka zancen cewa an ci amanan dakta, kai baka da bakin magana, kai baka da bakin magana. Da haka ya ba mu ansan wa'annan tambayoyin. Shin ka manta lokacin da ka ce dakta ya ɗauki kanshi a matsayin annabi, ka juya masa magana? Shin ka manta lokacin da ka ce dakta ya ɗauki kansa a matsayin sahabi, ka juya masa magana? Shin ka manta lokacin da ka ce dakta maganansa iri ta ɗaya ne na kafirci da Tijjani? Ka manta lokacin? Lallai baka da kunya. To, tambaya wato abu na gaba yake cewa wato cewa wai an ci amanan dakta da ake ɗebo kawarijawa ko jahilai ake sa akan mambarinsa. To wa ya ci amanan dakta? Ina ga idan akwai wanda ya ci amanan dakta, to daktan shi ya ci amanan kansa. Domin duk masu karatu a masallacin nan, duk masu karatu a masallacin nan, wato ni ne da Malam Jamilu dakta bai nuna mu ya ce ga darasi a masallacin mu. Ni ne da Malam Jamilu dakta bai nuna mu, amma duk sauran da suke karatu tun yana raye suna karatu a masallacin. Kenan yanzu wa ya ci amanan majalisin? Bari in kawo maka abin ka ga gwari gwari lissafin. Ai akan Malam Mujaddadi kake magana, wai ra'ayin kawarijawa. Idan ba ma rashin sani da hauka ba, na rantse da Allah Mujaddadi da kake gani, Malam Shehu Mujaddadi, na rantse da Allah duk fillin addini wallahi sai ya karantar da kai. Wallahi duk littafin da ka sa na addini, wannan da kake renawa kake cewa ya da ra'ayin kawarijawa, wallahi duk littafin da ka sa na addini sai ya karantar da kai. Domin ya fara karantarwa, ya fara tafsiri tun kana yau ba wando. Bari ka sani in baka sani ba, shi wanda kake cewa an kawo su suna bata abin nan, kai ka san da wannan Malam Mujaddadi dakta shi ya buɗe masa masallacin Juma'a? Ka san da wannan? Ka san lokacin da aka buɗe wa Malam Mujaddadi, wanda ina ga buɗe masallacin Malam Mujaddadi yanzu ya kai kusan shekara 15 ko 17. A lokacin ma da aka zo za a buɗe masallacin shi na Juma'a, sai da mai anguwansu ya ce bai yadda a buɗe ba, za a zubar da jini. Dakta ya je ya yi warning wa mai anguwan, aka yi darasin kusan awa guda. Malam ya ce, dakta ya ce masa, in ka isa ka zo ka hana buɗe masallacin. Ya ce wallahi sai mun fara zubar da jininka, ka zo ka hana. Aka je aka buɗe wannan masallacin Juma'a. To amma shine wai kake cewa wai an ci amanan dakta, an ɗauko ire san abin nan. Da yake kai jaki ne, kana magana cikin jahilci da wauta. Mutumin da daktan ya buɗe masa masallacin Juma'a tun shekara kusan 17 a baya. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa, ba wani nau'in karatun addini da zaka sa a gaba wallahi Malam Mujaddidi bai karantar da kai ba kai. Wallahi babu. Saboda da yayi karatu, yayi zurfi, yana karantarwa tun kafin ka fara yawa ba wani. Da haka Malam Mujaddadi, malam ba ma wai zancen ya bashi mumbarin shi karatu ba, ya buɗe masa masallacin Juma'a. Malam Ibrahim Dan Mangu, Malam Ibrahim Dan Mangu ya kai shekara, ya fi shekara 10 yana karatu a masallacin malam. Dakta shi ya dora shi ya ce karanta. Malam Suleiman Manzo ya fi shekara 10, ya soke littafai sun kai 10 a majalisin dakta. Malam Ali ya jima yana karantarwa a majalisin wato dakta. Malam Albarnawi mai yin mai qira'at da tajwidi ya jima yana karantarwa a wannan masallacin. Kenan wa ya ci amanan majalisin? Wa ya ci amanan daktan? Dai shi ya ci amanan majalisin. Za mu zo inda yake cire wai wane da wane mutum biyu ne ɗaliban ilimi, sauran duk su tafi makaranta. To kai kuma ka zauna ka ci gaba da jahilci da neman kuɗi da kwaram a social media. Sai ka rasa wannan, wallahi kai ka ce wani karatu ya je yayi, kai ka ce wani mataki ya taka na karatu, alhalin wallahi jahili ne, wallahi jahili ne. Irin wannan abin da yake ƙaramin ɗalibin ilimi wallahi zai yi shi, ƙaramin ɗalibi wallahi zai yi shi. Da haka duk wanda suke karatu a masallacin dakta, mutum biyar a sati dakta ne nuna sai ce su karatu. Kenan akwai wanda ya ci amanan majalisin sa, ya ci amanan majalisin daktan? Kenan shi ya ci amanan majalisin. Shi yasa nace ka daina magana cikin abin da kai jahili ne, baka da masaniya akai. Wani gillu ne da cike cikin zuciyar shi akan majalisin, wani wato bakin ciki, kuma haka zaka mutu wallahi. Wanda suka fi ka hassada, suka fi ka bakar zuciya, sun buga da majalisin sun batta. Wasu yanzu suna nan a cikin garin Bauchi amma daina jin labarin su, tsakanin yan ƙungiya da yan wato da yan ɗarika suna Bauchin ma an daina jin labarin su. Ba irin faɗan da ba su yi da majalisin ba, amma yanzu suna nan sun rasa bayin da suka yi da majalisin. Kai ma yin da lokacin da dakta yana raye baka ci nasara ba, wani yanzu ma ba za ka ci nasara ba, wala ba za ka ci nasara ba. Sannan daga cikin maganganunsa, shi a irin wautansa da hauka, wato yana jin haka wai in ya faɗa kamar wani yabo ne a gurin mu. Ni yanzu ka zo ka yabe ni ni ɗaya na, ka zagi sauran waɗanda suke karatu a wannan majalisin, wallahi zagi na kai. Ka yabe ni ni ɗaya na, Ka zagi sauran masu karatu a wannan majalisin, wala ni zagi na kai. To wai da yazo sai ke cewa wai shi a majalisin yana ga ɗaliban ilimi mutum biyu ne, Attanshawi, amma shi ma banda hali, wai kamar ina da wasu munanan halaye, banda hali sai wani something da ake ce masa Manzo, su ne kawai ɗaliban ilimi. To alhaqqu ma shahidat bihi al'ada, wato ka yadda mu ɗaliban ilimi ne, to alhamdulillah. A ɗan daidai nan gurin bari mu tsaya ba maka tambayoyi. Ka yadda ni da Malam Suleiman ɗaliban ilimi ne, amma ni duk da ka ce in an cire hali kenan ina da wasu munanan hali. So ni a irin mu'amalan da na yi da kai, ba na ji kai idan kana da kunya za ka fito ka ce ina da wasu halayya. Idan na maka wata mu'amala ta mummunan hali, idan ka ɓoye ta baka fito da ta duniya ba, Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka. Idan na maka wani misali, na maka ƙarya, ko na cuce ka, ko na maka fuska biyu, ko mun yi magana da kai na je na yaɗa ta wani, ko mun yi wani sirri da kai na je yaɗa ta wani, ko ka da ka samu ramu na maka hassada, idan ka ɓoye shi wa duniya, Allah ya tsine maka albarka. Amma ni kuma daga cikin wa'annan halolin sifofin kamun su, kamun su, kamun su. Akwai lokacin da muka yi magana a cikin wani group, wanda abin da mutanen nan suke ban mamaki, wai har magana ma da ake a group ajiyewa suke, ɓoyewa suke, wai akwai ranar shari za ta zo. Wai har magana da ake a cikin group, wai har ita ma ɓoyewa suke, suna jira akwai wata rana da za a zo a kunna. Mun yi magana da su a cikin wani group, sai wannan wato lokacin shi wannan Afakallahu yana zuwa majalisin dakta, sai wani abu ya faru, sai zo yana zagin Afakallahu. Sai na yi wani ɗan guntun rubutu, nake cewa to idan mutum ya yi kuskure, ya yi wani laifi, ya nuna ya yi kuskure, ai a babi na adalci ba za a zage shi ba, wannan shine hankali. Bawan Allah nan sai ya fito ya samu wani yaro wawa daga cikin irin yaran da yake wautar da hankalinsu, sai ya dogon rubutu a kai ne, sai aka sa hotona kan cewa Malam Alkanawi, don Allah karka goge min wannan rubutun, kaza kaza. Sai abin da muka tattauna da su a cikin group, sai ya ba wannan yaron yana sukana da su, sai ya ba wannan yaron yana sukana da su. A wannan lokacin sai na yi wuf, sai na same shi. Network ɗinmu yana tafiya daidai ko yan uwa? Ok, na'am. Wato a lokacin ya samu wani wawa daga cikin yaran su, ya bashi ya rubutu a kai ne, ya faɗi munanan maganganu a kaina. Yan uwa, da Allah mun ishara idan network ɗinmu akwai matsala. Dan daga nan na kaman ya ɗan tsaya, bari in duba a tab ɗin nan. Da akwai problem a mana ishara da Allah. Idan akwai problem da Allah a mana magana, a mana ishara. Idan akwai matsala a ɗan yi mana ishara ‘yan uwa masu bibiyan mu. Dan nan na kaman abin ya to a kaina. Ya faɗi munanan maganganu wanda wannan maganan tsakaninmu muka tattauna ta. A lokacin wato shi wannan yaron na je na same shi na kira shi. Subhanallah. Wala ne to har yanzu kama akwai dan
kaman abin ya
har yanzu kama akwai dan matsala. Na'am. Yan uwa ana jin mu, da Allah mana ishara. Idan abin yana normal sai mu ci gaba da abin nan ɗin. Nake cewa a wannan lokacin wannan yaron ba yayi magana munana a tattare da ni, naje na samu wannan yaron. Nace me yasa za ka yi magana a kaina? Wallahi ina fara masa magana suka goge abin a fejin su. To lokacin na yi screenshot ɗin shi. Sai nake cewa me yasa za ka ce da kaza da kaza a kaina alhalin na san ba mu taɗin da kai ba. Sai ya ce wai a'a, ai atifa ce ta ɗauke shi, ai atifa ce ta ɗauke shi, kuma wato malam ya sa ya goge. Wato atifa ce ta ɗauke shi a lokacin da yi wannan magana a kaina ɗin, Amma malam ya sa ya goge. Sai na ce, Atifa, ka zo ka yi ƙarya, ka faɗa abin da ba mu yi da kai ba, ka ce kuma Atifa ta ɗauke ka. Wallahi yin da za ka san mutumin nan bai tsoron Allah. Mun yi haka bai wuce da minti 10 ba, sai gashi ya fito yana cewa wane ni ne na goge posting ɗinka. Amma kuma shi wannan ɗalibin san ce mun yi malam ya sa na goge. Shi kuma malam ya fito yana cewa ai ni ne na goge posting ɗinka. So ire-iren waɗannan abubuwan, duk wanda zai mu'amalanci mutumin nan to sai ya fuskance shi. Jai na ga wani ya ce mun ana ji, to alhamdulillah. Sai ya fuskance shi. Mutum ne wanda ya ƙware gurin juya magana da kissa da makirci. Da haka da kace wai in dai ni ɗalibin iyaye, ni ɗalibin ilimi ne, amma sai dai hali. To in ka isa fito da wani hali da nake da shi mummuna, fito wani ƙarya da na taɓa maka, ko juya magana, ko cin kuɗinka da ne, ko munafurcinka da ne. Amma kai duk muna da misalai a kansu, wallahi duk muna da misalai. Da haka zancen cewa mu biyu ne a majalisin ɗaliban ilimi, sauran duk su tafi makaranta. To mun ji ka yadda mu ɗaliban ilimi ne, to fa kai ba ma yadda kai ɗalibin ilimi ba ne. Wala kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Kai ma ka shirya ka tafi makaranta. Kuma waɗanda kake magana kansu masu karatu a majalisin nan, na rantse da Allah, ba wai ko dan mun samu saɓani da kai ba, wallahi da yawan su za su karantar da kai. Wallahi tun daga Fatiha, Qur'ani, makharijul huruf, a cikin masu karatun wallahi akwai wanda za su karantar da kai. Wallahi summa billahi. Da haka kai ba ma ɗalibin ilimi ba ne. Wannan abin da kake ɗan ɗalibi wanda ya fara tasowa duk zai iya shi. Kai surutun awa 1.5 kana a fito, in an isa a fito, sai da baka da aikin yi. Inda kana da aikin yi, ba ka za ka kunna ka hau TikTok kai awa 2 kana hauka kana cewa an isa a fito. Inda kana da shago kana buɗe shi, za ka yi wannan hauka? Da haka wato cewa wai mutum biyu abin nan, kai ma ka tafi makaranta, dan duk wanda kake lissafo sun kan sun fi ka kwari a dai nahiya ta ilimi, sun kai ka kwari. Na'am. Jai sannan da ya zo yake cewa wai an kawo su a majalisin malam, sun ci amalan majalisin malam. Amma kai wannan yaron baka nan a cikin garin Kano lokacin da aka ɗebo yan ɗarika Tijjaniya suka karanta Salatul Fati a masallacin Sheikh Jafar? Baka nan a wannan lokacin? Wallahi yau sabila da mun dan samu ruwan sama kusa, akwai hadiri sosai yanzu haka. Shi yasa yan wan ana in akwai dan matsalar network din na dan ƙara mana magana, kada zaman to kawai muna abin nan network din ba kyau. Yau mun dan samu ruwan sama sai zaman to network din ba kyau. Da haka in akwai dan matsala sai a yi mana ishara. Na'am. Da haka lokacin da aka kira yan ɗarika Tijjaniya suka karanta Salatul Fati, wanda mu duk wato duk rawan kan ɗan ɗarika Tijjaniya wala bai sai ya zo masallaci masallaci majalis ya karanta da sunan wani ziyara ko wani haɗin kai ya karanta mana Salatul Fati ba. Amma kana ina wannan yaron lokacin da aka wato karanta Salatul Fati a masallacin Sheikh Jafar? Kana ina lokacin? Munafiki, me yasa baka fito ka ce an ci amanan da'awan Sheikh Jafar ba? Okay, Dutsen Tanshi ne kake da gillo akan ta, kake da target akan ta. Me yasa baka fito ka ce an ci amanan wato Sheikh Jafar ba? Me yasa? Sannan daga cikin maganan da ya faɗa, ka san haka yake, bai tsoron Allah. Zai zo ya ɗauko wani abu na ba daidai ba, ko kuma ya ɗebo wasu abubuwa ba daidai ba, sai ya makale akan wani abu wanda zai ja hankalin jahilai akai. Yanzu ya zo ya ce an ci amanan Dr. Idris, an yi kaza, an yi kaza. Maimakon ya kawo dalilai na cin amanan sannan da aka yi, sai ya laɓe ya ce ai ga wani nan ya kafirta mu'ayyani, sai ya riƙe wannan, ya ringa jan abun, yana karanto karatu, ya ringa jan abun. Munafikin banza. To ya ce wa Shehu Mujaddadi ya kafirta wannan mutumi na Kaduna akan cewa yake takfirul muhayyin ba hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. To tambaya ma a nan gurin, shi wannan malamin Kaduna me matsayinsa a gurinka? Ka yadda shin musulmi ne? Me matsayin shi wannan malami na Kaduna a gurinka kai Sani? Me matsayinsa? Ka yadda musulmi ne? Jai. Sannan a cikin satin nan, ko in ce yau ko jiya, akwai wani posting da kai na wasu malaman ɗarika, kowanne aka lafta masa ayoyi da suke kan kafirai. Me ya bambancin magananka da nashi? Idan ka ce ya ayyana wani ya kafirta shi, ya saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a, to kai ma ga wannan abun akan page ɗinka. Duk wanda ya je kan page ɗin shi zai ga wannan abin da nake nuna wannan.
Farko aka sa Makari, aka ce waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim ma tukfi sudurun akbar. Aka sa hoton Makari, wanda wannan ayan akan kafirai ta sauka, sai aka sauke ta akan, wato ayan ita ma tana kan shi kenan. Yanzu wannan ba ka takfirul mu'ayyan ba ne? Sai aka zo kan ɗaya muridinsa aka ce waddu law takfuruna, gashi nan jaki baka jin bugu aka waddu law takfuruna kama kafaru fa takuna sa, wasu suna so ku zama kafirai kamar yadda suka zama kafirai. Yanzu wannan ba takfirul mu'ayyan kuka yi ba? Sai aka zo ɗaya na abin nan na ɗayan su abokin su, sai suka sa waddu law tudhinu fayudhinu, wanda duk ayoyi ne akan kafirai. To me kai wannan? Me sunan shi? Shi kuma shi wannan ba takfirul mu'ayyan ba ne? Ko kuma ayoyin da ka ɗauko ba akan kafirai, in bayan ba akan kafirai take magana ba, yi mana bayani. Akan kafirai take magana, to me yasa ka lafta su? In dai ba kafirta su ka yadda su kafirai ba ne, me yasa ka lafta su akan su? Ɗayan biyu ne: in ma ka yadda kafirai ne yasa ka lafta masa waɗannan ayoyi, in ma kuma asali baka ma fahimci ayoyin akan su wasu ta sauka ba, in ma kai jahili ne akan ayoyi. To me bambancin abin da kai wa Malam Shehu Mujaddadi? Muna jiran ansa. Wa'annan da ka lafta waɗannan yan bid'an, ka sa hotunan su a kai, meye matsayin wannan da kai a musulunci? Me matsayin wannan a tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a? Ka fito ka ba mu ansa. Me bambancin naka da na shi Malam Shehu Mujaddadi? Me bambanci? Idan ka yadda ya yi laifi, ya ayyana wasu musulmai ya kafirta, ya ayyana wani musulmi ya kafirta, ka yadda shi musulmi ne, to shin wa'annan su kuma da suka ɗauko su kuka sa ayoyin da ta sauka a kansu, Abu Jahal, su Uqbatu bin Rabi'a, su Shaybatu bin Rabi'a, meye bambanci tsakanin naka da nasu? Ko kuma a'a, wani makami ne kai ya halatta sauka a kansu, irin aikin su iri ɗaya ne? Me bambancin shi da abin da kai wa shi da abin da kake ƙanyen wancan Mansur abin nan, Mansur na Kaduna? Me bambanci da abin da kai na ɗauko wannan ayin na lafta shi akan waɗannan malaman na 'yan bid'a, malamai a ɗariƙa? Me bambancin su? Wannan shine a takaicen takaitawa. Kamar inda na gaya masa ko na faɗa wancan karan, na ce jan kunne ne ya fita a harkan Dutsen Tanshi Majalis. Ka fita a harkan majalisun mu. Idan wani ya yi kuskure a Dutsen Tanshi Majalis, kana kuskure ne, fito ka masa raddi. Mu ba munafukai ba ne, ba kungiyanci a cikin lamarinmu. Duk wanda ya ba daidai ba, ba mu goyon ba daidai ba. Duk wanda ya ba daidai ba, mu ba ma goyon ba daidai ba, a masa raddi. Balma a cikinmu ba a cikinmu muna raddi wa junanmu. Balma a ɗan rasuwan daktar nan har muƙabala an yi a wannan majalisin, in baka sani ba, tsakanin 'yan majalisin. Mu ba munafurci a tafiyan mu. Amma ka zo kai kuɗin goro sabiya da wani gilli da kake da shi da munafurci, to wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Cewa da nake za mu ɗauki mataki akan ka, ba ina nufin za mu kai ƙaran kawai gurin jami'an tsaro ba ne. A za ka kwashi kashinka ne a hannu. Wallahi wallahi muna da yare da muke karantar da daƙiƙai karatu, muna da yare da muke karantar da daƙiƙai irin ka karatu. Da aka fita harkar majalisun mu, in wani yayi kuskure ka fito ka masa raddi. Amma munafiki ka zo ka ce an ci amanan da kai, akwai wanda ya ci amanan Dakta ya masa kare, ai sai kun haɗa gaban Allah, nan ne zaka gane irin abubuwan da ka masa. In kana da kunya, ba dole sai an ci abinci da midiya ba, kana da baki da zaka yi ƙara fitowa kai magana kan Dutsen Tanshi Majalis, in dai kana da kunya. Allah ya rufa mana asiri. Ban san yan uwa ko suna abin nan ba. Za mu ba wa yan uwa dama insha Allah, za mu buɗe kira idan akwai yan uwa suna da dama. A yi haƙuri, an ta samun matsalar network wallahi yau, hadar mun ɗan yi ruwa kuma yanzu sama haka na rufe da hadiri, shi yasa abubuwan aka ringa samun matsala. Insha Allah za mu duba mu gani idan saƙon sun fita da kyau, khalas. In ba su fita kuma za mu ƙara zama ɗaya mu ƙara fito da niqat ɗin da ba su fito da kyau ba. Da haka ƙofa tana buɗe idan akwai wani mai wato magana ko akwai wani wanda ke da tsokaci ko tambaya, to insha Allah ƙofa tana buɗe. Ga mai kiran mu na farko. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Ana shakara lafiya.
Alhamdulillah. Ka saurari darasin mu?
Na makar makalla.
Ya yanayin network din ya tafi da kyau? Dan daga nan na kamar yana yankewa ne ko yare?
Eh to, yana da yin kyau ya amma ba sosai ba ne.
Ok, amma sakonnin da na isar duka sun isa daki kan nake ko kuma akwai matsala?
A sun yi sa karamar kalla, sun yi sa.
To masha Allah.
An Aina na fahimta da sun yi.
To masha Allah, to mun baka dama. Me ke tafe da kai? Na'am.
Ni abin da nake cewa.
Na'am.
Shi Malam Sani Alkanawi.
Na'am.
To shi abin nan ni inda na fara tuhumansa shine kwanaki da jimawa Injiniya Harun.
Na'am.
Injiniya Harun sai ya fito ya jawabi. Injiniya Harun da ya ga bai taba zama akan abin da
mimbarin dakta ba. Yawa.
Bai taba zama akan wani.
Kuma yana harkokin shi ne ba a ƙarƙashin Dutsen Tanshi majalis ba. Yawa, yana abubuwansa ne. Na'am.
Kowa ya riga sai tukuna, sai Injiniya Harun sai ya fito masa raddi. To sai shi ma in zai masa raddi, iya duk abin da zai yi ba sai ya yi wa karan kansa ba.
Wa haka ne.
sai ya ce Ɗaliban dakta kaza kaza kaza. Zagi na cin mutunci.
Sabiya da asali akwai hikida a zuciyarsa na majalisar. Akwai kiyayya da hikidu a majalisar. Wannan shine.
Ko sannan sai kuma gashi abin nan Sheikh Mujaddid abin nan da ya zo ya Sai ya zo yake cewa kafirai da sauransu.
Mujaddadi. Na'am.
Wai yake cewa an ce mana kaga yanzu ko da misali ya tabbata ya yi kuskuren. Ai bai kamata
Jam'i ko ya ce an ci amanar majalisar, ina ruwan shi da majalisar? Me ya kawo bakinsa? Me alakan shi da gurin?
Babu tun daga
Shi waye asali, shi waye a Najeriyance? Shi waye da zai zo baki? Na farko shi ba gwamnati ba ne. Na biyu shi ba wani babban malami ba ne, kawai dan iskan gari ne mai neman kuɗi da addini. To ina ruwansa da Dutsen Tanshi majalis? Ina ruwansa?
Wallahi ya kana makalla wannan magana ina faɗi ne kana ji kuma Allah ya shaida. Wallahi akwai lokacin da sani dokta yake raye.
Na'am.
Ina lokacin da dokta ya magana suka ce dokta ya nasabta
Ya ce shi annabi. Haka ne.
Ya ce shi annabi. Wallahi tallahi wannan matsalan ba kana makalla. Wallahi kusan ya sa ni kuka.
Haka ne. Sosai ma.
Abin ya bayan aushi sosai. Ni ina magana mai a lokacin da na ɗauki layin sa ina ta kiransa a lokacin ina al'umma sa ina ta kiransa kan Masa tambaya a lokacin na ta kiransa na ta kiransa to.
Na'am.
Abin nan ban dace ya ɗaga wayan ba lokacin ko kuma in ce ban same shi akan layi ba.
Na'am. Allah ya rufa asiri, Allah shirye shi mai shiriwa ne. Amma babban abin da ya dace da shi shine tafiya karatu. Wannan cika bakin shi a irin jahilcin sa ya zata wai ilimi ne. Alhalin kowa zai dan iya zuwa dan koyi hada bakin shi ya zo yi wannan haukan. Kowa zai iya. Wallahi tallahi jahili ne, bai da alaka da ilimi. Kuma ya ke je yi karatu. Shi tunaninsa kawai dan neman kuɗin da yake yi kawai ana aiki wa marayu kaza kawai shine addini.
Eh, kaga yanzu aka maka Allah yanzu da ka taso yanzu misali kana masa raddi wannan yanzu in kai jimilla ka ce ɗaliban Kano gaba ki ɗaya. Ai kaga
Kaga na yi zalunci. Nayi zalunci. Kaga na yi zalunci.
Tunda da kusan
Sai na tsaya a kan shi. Duk da su ɗin ma kowanne akwai abin da muke da shi na cewa tashi, amma dai yanzu shine ya kuskura. Shine ya kuskura. Ka gani?
Ya kuskure wannan ba zai yi ka hada su gaba
Ba irin mu hada su sosai ma. Sosai ma.
Allah ya sa mu dace. In ya fahimta Allah ya fahimtar.
Amin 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 ya rabbi. Jazakumullahu khair.
In ba mai fahimta ne mabiyansa ya Ubangiji Allah sa su gane.
Amin ya rabb.
Wannan tafiyar da yake ba na gaskiya ba ne.
Amin ya rab. Naga jazakumullahu khairan. Naga Malam Ali yana kira ta wannan number, tana kan waya kaman zai dan taba mana darasin. Babu laifi zan yi malam ta wannan number da muke abin nan. Assalamu alaikum. Akaramakallahu Malam Ali yana akaramakallahu idan yana ji na Sheikh zan dan kira ka da ta wannan number, ba da wannan number za a kira ba akaramakallah. In kaga number da muka sa Sheikh ya kira mu da ita, in kuma bai gani ba insha Allah in wannan wanda na ɗauka yanzu zan abin nan. Sai da number da ke kiran wayan da muke amfani da ita ne ba zai ya ɗauka ba. Na'am, barka dai dan uwa, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai dan uwa.
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Barka dai Malam Ismailu, da fatan kuna lafiya.
Malam Tanshoyi, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi, da fatan ka saurari karatun mu duka ko in ce tsokacin mu duka daga farkon shi har ƙarshe.
Hakika na saurara insha Allah.
To alhamdulillah, menene tsokacin ka malam?
To ni tsokaci na da zan yi a hakikanin gaskiya Alkanawi bai da cikakken lafiya.
Allah ya bashi lafiya. Akwai alamu haka, akwai alamu haka.
Da yana da ƴan uwa masoya.
Na'am.
Wallahi da sun ɗauke shi sun kai shi asibiti.
Gaskiya ne.
Domin ni dalili na da yasa na ce bai da cikakken lafiya.
Na'am.
Akwai abin da ya faru farkon da ya shigo da wannan abin ya ta tahowa ya ta tahowa har ya zo ya duro majalisin Dutsen Tanshi ai da injiniya ya fara.
Gaskiya ne, da injiniya ya fara.
Na'am. To abin da ya faru injiniya da ni da injiniya da Alkanawi mu uku abin nan ya faru.
Na'am.
Lokacin da injiniya ya buɗe group Alkanawi ba mu san wace injiniya sai ya mana admin a cikin group ɗin nan. Ba mu san wace hanya Alkanawi ya bi ba sai ya shigo wannan group ɗin. Ashe yana cikin group ɗin. Group ne kuma wanda dukka galibi ɗalibai ne. In aka ji ana ta tambayoyi na addini, wanda ya sani ya bayar da amsa. Amma Alkanawi bai taɓa magana a cikin wannan group ɗin ba. Sai rana tsaka ya ɗaga waya sai ya kira ni. Sai ya ce mun wanda ya taɓa sawa aka kama ya ga a group ɗinmu ya turo wani bidiyo yana neman taimako da sunan shi. Wanda ya taɓa sawa aka kama ya turo wani bidiyo a wannan group ɗin da injiniya ya buɗe. Sai na ce mai to ni ban gani shi ba, dama dai group ɗin mun buɗe shi dan addini, in ka turo wani abu muna goge shi. Wani abu wanda bai danganci addini ba muna gogewa. Ko shi Alkanawi in ba munafikin Allah ba ne, shi ya san a wanda ake tafiyarwa da shi kenan a cikin group ɗin.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu daga ƙarshe group ne wanda ya zama dukkan wani malami wanda yake Ahlus sunna a Najeriya akwai karatun shi a cikin wannan group ɗin, sai dai in baya sharing ɗin karatun shi. Amma duk malamin da yake na Ahlus sunna ce a group ɗin ana saka karatun shi.
Gaskiya ne.
Kowane malami.
Haka ne.
Sai na ce mai ni ban ga wannan bidiyon ba. Sai ya je ya sikirim recording ɗin abin, ya zo ya nuna min bidiyon. Da na yi nisa sosai sai na ga bidiyon. Wani mutum ne ya tura ana nema ma wata mata taimako. Na ce mashi to ni ban gani. Sai ya ce to shi wannan mutumin. Na ce mai ni ban da ma nan mutum. Ya ce bari ya tura min nan mutumin nan yana da nambobi da yawa da yake amfani da su yana cutan al'umma. Don haka ni da ka tsantsan da shi kar ya cuci mutane a
Mala dan a tsantsagaita da Allah, sabila da akwai mutane yan uwa suna ta ƙoƙarin shigowa.
To abin da ya bani mamaki, ga abin da aka yi, ya ce wanda ya sa aka kama ne ya turo wannan bidiyon. Menene amfanin kuma ya zo ya ce wai injiniya ne yake cin kuɗin mutane?
Ai ka san ai kana ji, ai ni na manta ne, Dr. Idris din ma ya taɓa masa irin haka. Ai akwai lokacin da wani yaro daga Faransa ya ringa tura masa kuɗaɗe euro akan za a sayi littafi ko wakafi ne ko yaya. Kaga wannan yaron asalin Dr. Idris bai taba ganin sa ba, bai taba zuwa gurin dakta ba, kawai da irin masoya ne na social media. To yaron nan shi kuma ya ga yanzu yana buƙatan ya ɗauki abubuwansa a hannunsa ya canja musu guri, dan bai yadda da ma kuɗin da ke kawo bayarwa, wato ana wannan aikin da shi ko wannan littafin ba ya kai na wannan kuɗin da ke bayarwa ba. Amma bawan Allah na haka ya bidiyo ya ci mutuncin dakta a wannan lokacin, ya ce wai ga wani ɗalibin dakta ya yi waƙafi, ya ƙwace waƙafin, sai ya ringa bidiyo yana cewa ga littafin ya ɗauka guri kaza. Duk wannan walakancin fa yayi wa dakta, wai ɗalibi wanda dakta bai taɓa ganin sa a ido ba, irin masoya ne ɗan social media. Amma da yake shi ƙwararren mu ni wallahi ban taɓa ganin mutum munafikin mutum irin wannan mutumin wa. Amma shi zo yana wai yana ba da kariya a majalisin dakta, wai an ci amanarsa. Wai yanzu shine zai kawo rashin cin amana a majalisin dakta. Irin wannan mutumin ka ce zaka ɗauki addini a gurinsa, ba gwara ka je ka ɗauka a gurin shedan ba, kuma wai da sunan sunna, kuma wai shine kullum yake cewa an ɓata tafiyan sunna. Kai akwai wanda ɓata tafiyan sunna irin ka, da roƙo da maula da munafurci da fuska biyu. Mutane ana magana da ku kuna screen record, kuna screenshot, kuna ajiye audio kawai dan ku jira wata rana ku yi shari wa mutum. Ni za a yi da wa'annan mutanen? Allah ya rufa asiri. Na'am, karasa malam.
Abu na ƙarshe ya ce abu na ƙarshe, babu laifin da aka yi ma Alkanawi sai wayar da kan ɗalibai irin mu da aka yi na cewa idan za ka taimaki addini fa ga hanyoyin da za ka taimaki addini, amma irin ture-turen kuɗin nan da ake yi ba taimakon addini ba ne. Wannan laifin yana ɗaya daga cikin laifin da Dutsen Tanshi taimashi Alkanawi.
Gaskiya ne, yana cikin laifuka. Sannan kuma daga ciki akwai malamansu da wa'annan su shafaffu ne da mai, duk laifin da suka yi wannan normal ne. A yanzu shi ba za ka taɓa ji wani malami na ƙungiya ya wani laifi ya zo ya yi tsokaci a kai ba. Inda za ka iya sa Dr. Idris ka masa raddi, to sauran malamanka da ƙungiya fa, wanda su ne ma suka sunnanta sa malami a gaba a masa raddi. Lokacin duka in wani malami ya yi wani abin nan ma dakta cewa yake ba ruwanku, ku banni da shi. Amma su haka za su sa Dr. Idris su masa rashin kunya, su ci mutuncin sa abin nan ɗinsa. Allah ya rufe asiri. Allah ya rufe.
Na'am, shi kuma Alkanawi daga ƙarshe ga wata tambaya ni ma da nake so. Ina son ya fito ya ma mutane bayani menene ya haɗa su da Malam Anas da Malam Kakisu. Wannan muna Ya fito ya mana bayanin menene ya
Yawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna da mun san abu in Abin da ya haɗa su.
To Sani, ga wata tambaya. Ga wata tambaya, wai me haɗa ka da abokananka da ake ganin ku can da? Eh.
Na'am.
Malam nan ga malam, ga na malam Ali na kira. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rab.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya shekha.
Afwan Sheikh, wallahi numban da kake kira da shi muke da shi ne akan wanda nake darasi, ba zai ya ɗauka ba.
Sai da na koma shafin sai na zuka faɗa ka, wallahi ban san ma an ba da numban bane.
Okay, Allah sarki, mun sa numba a karama kallah. Barka da shigowa.
Wannan juhudi naka Allah ya sanya maka a cikin mizanin ka na
Amin amin Sheikh, amin ya rab.
Sharri da makirci irin na Sani Alkanawi Allah ya tsare mu da shi.
Amin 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 ya rabbi.
A gurguje na sa akwai masu kira, abu biyu nake so daman ɗan yi tsokaci ko tambaya.
Na'am.
Shin Sani da yake cewa duk duniya har yake rantsuwa ba wanda ya fi shi kusan shi da dakta, saboda dakta yakan kira shi sau 10 a rana. Lokacin da ya fahimci cewa akwai wasu kurakurai kamar yadda shi yake faɗi a wajen dakta, don Allah sau nawa ya kira daktan, tunda har suna waya sau 10?
Gaskiya ne. Lokacin da ga dakta yana yi wasu kusakurai, sau nawa shi kuma ya kira shi akan
Sau nawa shi kuma ya kira shi tunda shi
kafin ya fito ya kafe shi, ya ci mutuncinsa, ya masa ƙarerayi, ya juya masa zance.
Yawa, domin duk wanda zai kira ka sau 10 a shekara da mutunci da kima a wajensa.
Gaskiya ne.
To shi in har dakta yana da kima da mutunci a wajen, to shi kuma sau nawa ya kira dakta fa kafin ya zo ya silsila na cin mutunci?
Gaskiya ne. Dan lokacin ma silsila ya ringa bi, yayi wannan, yayi wannan, ya ringa wannan, yana masa rashin kunya, yana juya maganarsa. Na'am. Malam, magana tambayan ta je. Na'am.
Yawa, yawa, dan Allah muna jira ya shigo ya ba da amsa.
Gaskiya ne.
Sau abu na biyu, shin waɗanda suke sauraron Alkanawin nan, don Allah ko mutum ɗaya mana ya fito ya yi musu, ya yi inkari cewa Alkanawi bai nuna cewa Malam Idris, Allah ya masa rahama, ya nuna cewa shi baya kuskure kenan ya da awon
annabtaka. Haka ne. Ga kuma wani wanda na ƙara masa ma kara makalla da ya ce shi ya mai da kansa sahabi, har ma ya kawo baiti Ibnu Taymiyya. Na'am.
Don Allah kamar yadda Alkanawi ya faɗa ɗin nan, su ma irin fahimtar da suke madakkan kenan, ko ba haka ba? In ko ba haka ba, me yasa suke bin Alkanawi akan bata?
Gaskiya ne.
Sun san kuma ƙarya Kuma kamar dakta a irin nasu tasu fahimtar, ba a cire wani saɓanin ƙungiya da wata ƙiyayya, a koma zallan musuluncin da Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Ƙarya yake, gaskiya ne. Na'am.
A koma kan wannan ka'idar, ka'ida ce qur'aniyya ilahiyya.
Gaskiya ne.
Don Allah a irin matsayin dakta wanda yake hidimta wa musulunci shekaru 30 da kusan 40, Allah yanzu da su iya fahimtar dakta da hankalinsa zai nuna cewa shi sahabi ne kuma sai Ne.
Na'am. ko shi annabi. Gaskiya ne.
In ko ba haka suke fahimta ba, don Allah sun taɓa gaya ma Alkanawi cewa ya ji tsoron Allah ba, irin su dakta bai kamata ya musu irin wannan ba, dan na san koyan ɗariƙo in wani zai faɗa haka, Alkanawi zai nuna a irin hilarsa, zai nuna cewa yana ganin kamar ba haka yake nufi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To me yasa ya gagare ma abin nan marakta haka?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To na ƙarshe, lalle mu ba za mu ƙyale Alkanawi ba. Yawa, dan
Wallahi akar makalla za mu masa yare, da mu masa yare irin yarensa ne, tunda shi da kiki ne, wallahi za mu isar masa da sako.
Abin da yake ban mamaki fa, in bai zo buɗewa bidiyon bi abin da ɗinsa, in ya kafa kyamaransa, sai ya dinga cewa wawaye, jahilai.
Ai kuwa, ai akar makalla ne
Duba zagi ba ne.
Ai ni abin da yake ban mamaki ma shine, ai da cewa dukkan duk wanda suke tare a gurin dakta jakuna ne, wawaye ne, jahilai. Wai amma wai sai gashi a kwanan nan yana cewa wai ni da Suleiman Manzo wai mu ne ma ɗaliban ilimi. Ka ji munafiki ba, ka ji munafiki. Wai shi haka
Munafurci wasan ka gane yana haka ya haka ne saboda ya haɗa guri.
Yana haka da ya haɗa. Ai shi sai na ce masa in zai yabe ni sau 100 ya zagi duk ƴan wanda suka karatu a to ni wannan zagi ne gare ni. Munafiki, munafiki.
Mu mun karɓa ma mu jahilai ne. Amma in dai har wasu sukan fa'idantu da karatukan mu, to alhamdulillah ai buƙata.
Wallahi ma akar makalla, wallahi kamansa bai isa ya ce muku jahilai ba, wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba.
Yana da fallansa da digiri, to shikenan ya mu ya ɗauke mu.
Ai digirin ma akwai, ai akwai kalubalen da ma na so na masa, ya fito da digiri din ya nuna ta, ya daga ta a duniya a gani me yake da shi akan digiri din sa. Ni na tabbata wannan digirin san inda a ce a lahira za a juya ayyukansa a ce a bashi daraja irin na digirin sannan, wala bare su a bashi ba.
To ala taƙaice dai ya Sheikh Allah
Ya fito da shi ya daga. Ni yanzu zan iya daga digiri na a duniya ko masters na a duniya, kuma wallahi zan Zan iya yadda a ce sakamako na lahira ma irinsa ne. To shi in ya isa shi ya fito ya faɗa haka, ya fito ya faɗa haka.
Wallahi shi ya ɗauka kamar shi kaɗai yake da karatu. Kuma ni a iya ilimi na, wa billahi lazi, lokacin da muka fara karatu Alkanawi bai fara karatu ba.
A bai fara ba, wala bai fara ba. Lokacin yana nan yana yawon shaye-shayensa.
Mu kuma muna masa kallon mahaukaci.
Kwarai da gaske.
Mahaukaci ne kawai zai zo ya kalli wanda mutumin da ya kafa majalisin kuma ya ce zo su karanta a wajen, ya ce kuma wai su jahili ne. Shi yanzu ya fi wancan sanin su waye.
Sosai ma, sosai ma. Kuma ko kuma hakan yana ba da kariya ne ko mai majalisin. Dan Allah ka ji munafurci.
Ƙarya ba yake yi.
Eh, a ƙarya ne ai ma, salo ne na makirci, salo ne na makirci.
Allah, ban taɓa ganin wanda yake jingina kansa zuwa ga sunna wanda yake da wata dabara ta ha'inci irin Alkanawi ba. Kaga irin su Malam Hotoro, ai shi kan fito ne kawai ya nuna cewa daman martanin kawai zai yi.
Wallahi haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma shi bai nuna cewa yabo ne.
A ko lokaci aka raba kalla, ko lokacin da ya zo yake magana akan dakta, yake masa raddi da juya manganinsa, me yake cewa? Nasiha yake cewa ai. Yakan ce nasiha wa Dakta Idris. Wai dole za a masa nasiha, amma fa in ka bi zaka ga murɗa magana ne da zagi da sharri da rashin mutunci. Ya ce a gaban sannan dabbobi ne, wawaye ne suke gaban da.
Kawai abun nan haukansa yake yi, kuma duk da haukansa yake, mu ba za mu bar shi ya ci gaba da hauka ba, saboda akwai mutum ɗaya biyu wanda suke ganewa.
Gaskiya ne.
To tun da akwai mutum ɗaya biyu da suke ganewa, wallahi ba za mu yi shiru mu ƙyale
Ai wani wala malam, wasu daga cikin yan uwa ma ce mun suka yi da yake kwana biya dan yi mummunan suma. Ka san dama in dai har ka ga ana jin motsinsa, to ya taba Dutsen Tanshi ko ya sa account number. Iya wannan ake gane shi. Har wani ke cewa da Allah ku ƙyale shi. Shi yayi mummunan suma ne, to yanzu so yake dago da taba Dutsen Tanshi.
Ba za mu ƙyale shi ba in dai yana irin wannan kareren.
A sosai ma, sosai ma.
Addini ba ha'inci ba ne.
Ba ha'inci ba ne.
Abin da ba haka ba za Kuma ka san wani ha'incin da yake a shek.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, sosai ma. Na'am, akramakallah.
Wai ya zo sai ya yaudari wanda suke ba su da karatu, sai ya ɗauko topic ɗin da babu ma topic ɗin, amma kuma sai ya ƙirƙiri topic ɗin, sai ya zo ce kuma zai buɗe tarfai sai karatu.
Haka ne.
Kuma jahilai
Ai duk daga cikin nau'in haukan san kenan.
Ka gani?
Duk daga cikin nau'in haukan shi ne.
Zai ke cewa wai dakta ya mai da Muhammad wai mujtahidi. A lokaci
Ka ji wannan karen ma, ani na manta da wannan karen ma.
Da ko ba ka ji to yanzu don Allah mujtahidi abu da ya ce mutum je.
Wallahi ya karama kallahu, wallahi a cikin matasa da suke nasabta kansu da ilimi, wallahi ni ban taba ganin wanda ya karkatar wa dakta da maganganunsa irin wannan yaron ba. Wallahi ni ban taba gani ba. Yanzu kaga wannan maganar da ya ce wa Muhammad na Nejan nan, wai dakta ya ce masa si mujtahid. Alhalin a lokacin ba fa dakta ya ce masa ya tafi ya je yi karatu. Yanzu mujtahidin ne za a ce tafi ya je yi karatu?
Ka gani?
Amma sai da zalunci mutumin ne fito ya ce wa dakta mujtahid.
Saboda wanda suke sauraron sa wasu daga ciki ba su san karatu ba. Da tambaya kamata, shin menene alakan batun da kaza karatun da kake da kuma abin da kake martani?
Gaskiya ne.
Shin masa martanin nan ya ma yadda cewa wancan din mujtahidi, ya kuma yadda cewa ya ce masa mujtahidin?
Gaskiya ne.
Ya yadda ne fa kafin sai ka zo kai martani ka ce to bai kai a ce masa mujtahidi ba, ga dalilai.
Gaskiya ne.
Amma kai kasafin, shi ya kasafin, ya kirkiro abun, ba abun da babu shi ya kirkiro shi, ya zo ya saka shi, kuma ya zo yana martani, kuma wai irin wanda suke saran su suka ɗauka wai yana martani ma barista ne, wai ai yana karanta littafi.
Haka ne. Ai asali shine masu bin san wawaye wanda ba su abin nan ba.
Irin wannan al'umman da suke bin Alkanawi ko sai ganin wai daidai yake kai, tsakanin da Allah ai akwai wahala kafin.
A ai akara makalla, waɗanda suke bin san fa ba wasu mabiya ba ne na musamman, ƴan ƙungiya ne. Ai su babban murnar su shine yana zagin Dr. Idris, yana abin nan din Dutsen Tanshi majalis, shi yasa. Amma wala duk wani mai hankali ko ɗalibi wanda zai nemi karatu, wallahi ya san wannan kallon bare tafi gurin wannan karɓan karatu ba. Mutumin da har yau ba za ka sa littafi ɗaya da ya ɗauka na ɗaliban ilimi ya karantar ba. Sai da kawai zo hayaniya, mutum ya awa 2 in ba mahaukaci ba kana cewa a kira in an isa. A kira yanzu mai aikin yi zai yi wannan?
Najeriya nan, duk faɗin Najeriya nan a rasa inda wai za a ringa fitowa ana musu gyara wai Dutsen Tanshi.
Ke Dutsen Tanshi, eh, saboda wannan ita ce a ransa.
In ba ma kirci ba na irin na Sani, to ka kira daktan mana, tun da kati yana kiran ka shi, to kira shi mana.
Gaskiya ne.
Ka mana yaushe ka kira shi ka ce masa to dakta a guri kaza ɗin nan fa ban fahimci kaza ba, saboda wallahi wallahi Alkanawi bakar zuciya yake da ita, ba wai mutumin kirki ne.
A ba mutumin kirki ba ne. Wala ba mutumin kirki ba, mutumin banza ne. Ni kan malam, ni ba wanda ne mu'amala da shi fa ya gasa mun aya a hannu da mu'amalar shi irin wannan mutumin. Wallahi, wallahi.
Jingina mutum ƙarya.
Wallahi mutum ne wanda duk wanda ya san shi ba zai kama hanya da shi ba.
Wallahi ni yanzu ta kai ma bana ma so in yi ma in kira su ma a waya.
A ina?
Munafurcin ya kai munafurcin da wai yanzu dan uwanka da za ku yi zai kira ka ku gaisa ma, wai sai kai recording ɗinsa.
Haka ne. Haka ne.
Sai wannan ba munafurci ba, ba kuma hasada da wani kulli bakar zuciya da mutumin da yake da khabis din zuciya ba. Yaushe za a ce wai dan uwanka ma kana shi har ka ringa recording ɗinsa?
Kwarai da gaske, wallahi haka ne, akramakallah.
Akwai wani malami, wallahi ga maka, a Kano ya shek.
Na'am, a Kano.
Ni ba zan kira shi ba. Wallahi wallahi lazim ni zan kira shi dan mu gaisa, wallahi kawai sai ji ya danna
Ya danna recording, ka ji fa. Ka ji sharri.
Tsakani da Allah, wannan abun shi ya shek daidai ne?
A ina, ba daidai ba ne.
To Allah ba ya taimake mu, ba munafurci muke ba.
Kwarai da gaske.
Sun fito suna
Wai wai wai, ai da sun ce akwai audio, akwai kaza. Ai shi yasa da nake cewa wai da ke cewa in ban da halai yana ce idan ya ɓoye ma wani hali na mummuna bai fito duniya faɗa ba, Allah ya tsine masa albarka. Duk abin da ya san na mummuna, ko yana da wani recording ɗaya da na yi munafurcin wani, ko na juya masa zance, ko ne kaza, ya fito da shi duniya.
Ai Allah shi ya kana kada ce ta mina shi na sa akwai masu mudakala. Allah ta'ala ya sa mu.
Amin ya rabbi ya shek. Amin ya rabb. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Ai haƙuri yan uwa masu.
أعزائنا الأطفال، همم تهديكم.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Da wa muke tare?
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, barka da dare.
Barka dai dan uwa, da wa muke tare?
Kana tare da ɗalibin Muktar Muhammad daga Kano.
Oh, Malam Muktari, barka ya yau, ya aika?
Assalamu alaikum, ya ƙoƙari.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Mun baka minti 2 a gurguje. Mutane suna ta shigowa. Mutane suna ta shigowa, a dan gurguje a karama kallahu. Na'am. Assalamu alaikum.
Allah ya saka.
Amin amin, a karama kallah. Okay.
أعزائنا الأطفال، همم تهديكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Kana tare da uwa Muktar daga nan Libya, mazauni a an Nijar birnin Libya insha Allah.
Masha Allah, Malam Muktar, barka dai. Ka saurari tattaunawan da muka yi?
Na saurara maka, Allah ya saka alkhairi.
Amin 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 ya rabbi. Menene tsokacinka?
Watanni da
أعزائنا الأطفال،
lokaci na kan wannan.
Na'am.
Wallahi malami bana ma son kuna kula shi.
Wallahi haka wasu yan uwa suka faɗa. Suka ce bai ma dace a dinga kula shi ba.
Wallahi.
Ga wani dan uwa, malam kaɗan ya haƙuri, mai kira direct ɗin nan. Wallahi yana katse mana abin nan ɗin. Gashi yanzu mun ɗauki wani ɗan uwa, shi yana ta abin nan. Ai haƙuri, a kira ta WhatsApp ɗin, ina ga zai fi. Na'am, malam, kana muna jin ka. Kana tare da mu, malam? Ga kusan har ma ya sa mun rasa shi wanda muke kai mai kira wannan direct ɗin. Malam, in kana ji, assalamu alaikum. Malam yana tare da ni, dan uwa daga Libya.
Insha Allah yana tare da kai, malam.
To malam, ci gaba da bayaninka. Na'am.
Shi wannan ne ba na son kuna kula da shi saboda ina jin takeici ne kuna mishi abin nan.
Wallahi larura ne, malam. Wani sa'in wasu suna ɗaukar abin da ke faɗan kaman gaskiya ne. Amma dama asali bai ma kai a zauna a ɓata lokaci a kan shi ba, wallahi. Bai kai ba.
Saboda ni na jima da rina shi tun lokacin dakta yana raye, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin ya rabbi, amin amin.
Munafiki ne, munafiki ne na ƙwarai.
Allah ya shirye shi.
Amin, mai shirya na mana, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin, jazakumullahu khairan.
Ina godiya, ina
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah duk wanda zai kira kamar irin na wannan malami, akwai wani wanda ke kira direct ɗin nan yanzu haka. Kun ga yayi abin nan din shi, yayi ta'alikin shi a takaicen takaitawa, ba ɓata lokaci. A taƙaice wannan mutumin wallahi mutum ne wanda ni ban san wani irin zuciya yake da shi ba. Wallahi ban sani ba. Zai juya magana, ga abin da kuke magana daban, sai ya koma abin kamar yadda na faɗa, mu duk Dutsen Tanshi majalis ba wani ma'asumi, kuma ba wanda ya fi ƙarfin a masa raddi.
أعزائنا الأطفال، تهديكم الثاني من الأشباح.
Duk wanda ka ga ya wani kuskure. Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, da wa muke tare?
Ana magana da Muhammad Abdullahi daga nan garin Abuja.
To barka dai Malam Muhammad. Ka ji tattaunawa mu da muka yi?
Wallahi na da haɗin kai, karatu ya fita fes kuma saƙo ya isa insha Allah.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah muna addu'a Allah ya ƙara muku istiqama, Allah ya saka muku da mafificin Wannan majalisi naku Allah ya ɗaga shi.
Amin ya Amin.
Allah ya ƙara haɗa kawunan.
Amin ya rabbi.
Allah ya zauna mana da ku lafiya, ya ƙara muku ilimi da albarka.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Wato a karan kalla a gurguje saboda yanayi na lokaci.
Eh, ga ko mutane ma suna ta shigowa ba a ɗan taƙaice da Allah.
Eh.
Na'am.
To wannan bawan Allah Alkanawi, ni na daɗe ma da ɗaukar shi na sa shi a gefe guda sakamakon irin tun dakta yana raye yake yin wasu abubuwa na sauƙi burutsi.
Na'am.
Jahili ne wanda ya ɗauki karatun addini kamar neman Allah ne shi ya nuna wa Allah shi yake shi.
Amin amin.
Shi ma wani Allah ya ƙara ne ya santa mu daga irin munanan halaye ne.
Amin ya rabbi. Amin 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 ya rabbi.
Allah ya saka wa Allah.
Amin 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 ya rabbi. Jazakallahu khairan, ahsantum, barakallahu fikum. Na'am. Yau sai da safe masha Allah. Na'am. Har yanzu ƙofa dai tana buɗe wa 'yan uwa. Mun fi so a kira ta WhatsApp masu kiran direct ɗin nan suna abin nan ɗin mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamatu lafiya, barka dai.
Barka dai Malam Muktar, ya yau ya ayyuka?
Lafiya ƙoƙari.
Alhamdulillah, muna sauraron ka a karamakallah.
Ko ya sai ana mana ruwa ne shi yasa ba mu da network mai kyau.
Wallahi mu din ma nan bocin haka ne wallahi. An yi ruwa kuma sama ga hadiri sosai haka.
Eh, ni Allah ya karama kala ne lokacin da zan shine wannan bawan Allah ne yana gana fita saboda su domin ma ya dan taba dutsen tashi kwanan ba
Ba za abin nan shi ba, an manta da shi. Wallahi a rufe babinsa haka wani dan waya faɗa. Ya ce yana dan neman ya taso ne, kasan su midiyan nan sun ɗauke ta ita ce hanyar cin su a hanyar shan su. In ba midiyan nan to ba su.
Wallahi to ni ya shi gana fita saboda su kawai a rabu da shi.
Gaskiya ne, amma ai duk da haka dai ba za a bata lokaci a kan shi ba kan. Amma lokaci zuwa lokacin ya dan ci gaba da karere za mu da ringa wasan dan neman wasan awa guda mu dan kwankwashe shi insha Allah. Tunda mun lura da kiki ne to muna da maganin da ke kai kuma insha Allah.
Ba shi ga nasu Allah ya ci gaba da da aka sa karantar wannan da ita ce gaba da komai.
Insha Allah Malam Muktari, insha Allah, insha Allah. Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum, barakallahu fikum. Amin masha Allah. Za mu ɗauki ɗan uwa na gaba, ga wani na kiran mu.
أعزائنا الأطفال، همم تهديكم.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ana barka da dare.
Barka da ɗan uwa, da wa muke tare?
Sunana Sani Ahmad.
Barka da Malam Sani. Ka ji tattaunawar mu?
Na ji tattauna kuma malam. Malam, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin ɗan uwa.
Muna kuma yi muku addu'a Allah ya tsare ku ga sharrin masharranta.
Amin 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 ya rabbi. Amin ya rabbi.
Allah ya kara muku haƙuri.
Amin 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 ya rabbi.
Abin da zan ce malam shine yanzu duniyar mutane da 'yan bid'a da 'yan ƙungiya ta bai ca akan ire-iren ku.
Eh, haka ne.
A daidai lokacin da 'yan ƙungiya suke maku raddi, samu wani malamin shi ma a Sokoto ne ko a wani garin shi ma wanda ya ce shi ba ya cikin ƙungiya kamar yadda suke yi, shi ma haka za su rinka suke mai irin wannan raddin.
Na'am.
Saboda na taɓa saurara karatun wani malami, Imam Yunusa Jega.
Na'am. Na'am.
Daidai lokacin da suka ce Dr. Jamilu shi ma ya ci kuɗi na wani taimako da aka nema akan ɗan uwa Malam Ismail.
Na'am. Na'am.
Shi ma haka aka ce ya ci kuɗi.
Na'am.
Da kun fito ku da wata gaskiya kun faɗa, sai a ce ai kuma kuna da kaza.
Haka ne.
To a zahiri mutane suna buƙatar a irin ta su Dr. Idris, ta su Malam Albani, ta su Malam Jafar, sun dawo daga rakon ƙungiya gaba ɗaya.
Haka ne. Gaskiya ne. Zallan Qur'ani da sunna a fahimtar salaf shine hanya.
Yawwa, eh.
Gaskiya ne. Haka ne. Jazakumullahu khairan.
Allah ya taimake ku.
Amin amin. Allah ya saka maka da alkhairi.
Jazakallahu khairan, barakallahu fikum. Ina ga bai wuce mutum biyu ba za mu kara, masu kiran suna da yawa. Za mu kara ɗan kaɗan sai mu tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan network ɗin shi ɗan uwa daga numban Niger ne. Ga wannan mai kira dare ɗin nan ne, bari mu ɗauke shi yanzu ka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, kai ne tun da suka yi ta kira dare ɗin nan ko?
Wallahi malam.
To mun baka minti 2 a gurguje da Allah.
To ina godiya malam.
Barka.
Amu alaikum salam.
Da wa muke tare?
Eh, muna kana tare da Mudassir Muhammad ne daga Maiduguri.
To barka dai Malam Mudassir.
Yayi masha Allah, nake malam karatu abin nan ya fita sosai.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Kaga kowa ya gano shi.
Gaskiya ne.
Gaba ɗaya duniya kowa ya gano shi.
To alhamdulillah.
Allah Ubangiji.
Allah ya shirye shi, mu so muke shirya wato a tsira tare. Ya shirya kuma ya tafi ya nemi ilimi. Ba a gina sunna da kullun roko, kullun account number ka kana abin nan. Kana zubar da mutu ko aiki kake wa marayu sai ka zubar da mutuncin kanka. Mutane ka zama kamar wani dan kodugo, mutane suna baka aiki kullu yaumin, kana cewa ai ga kaza kana ɗauka, ga kaza kana ɗauka, kana abin nan. Alal akalla idan ma sun bayar ka musu aikin, in dan Allah ne sai an haska shi a social media. Kana zubar da mutuncin sunna.
Riya yana shiga.
Riya yana shiga ciki. Allah ya rufa asiri.
Allah ya tsare mu da ayyuka.
Amin amin. Amin ya rabbi.
Aiki.
Amin. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan. Ahsantum, barakallahu fikum. Masha Allah. Na'am. Na'am, insha Allah ina ga mutum biyu ne za mu ƙara ba su dama idan akwai tsokaci. Akwai wanda na ga ya kira numban kamar Nijar ne, shine bayan ya kira na ɗauki wannan ta yanke. In na ƙara ganin shi zan ba shi dama insha Allah. Insha Allah. Da haka dai mu muna yin wannan abun ba wai don cin mutuncin mutumin nan ba. Wallahi muna yi nasiha. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai dan uwa, da muke tare?
Eh, Buhari ne daga nan Nijar.
Barka dai dan uwa Malam Buhari. Ka saurari tattaunawar mu?
Muna shirya sosai ma mala.
To masha Allah, menene tsokacinka?
Lokacin mu kawai malam, abinda mutane duka za su lura dangance da wannan bawan Allah. Shi wa duk wanda yake harkar kwaramce da wanci da addini aikin shi, to ba ta da za a yi dutsen tashi majalisi ya zama
A shirya da shi ba? Gaskiya ne.
Yawa.
Mu muna kan kwaram da maula da ci da addini. Kowa ya tashi ya nemi sana'a. Yawa. Malanta daban, sana'a daban. Ba a misali, okay, ba a misali kawai mutum ya ce shi dan malami ne kawai dai ya zauna sai dai a kawo masa sana'a. A'a, ka fita ka nema. Annabi dan kasuwa ne. A cikin annabawa akwai kafinta, akwai makeri. Yawa, da haka ba a ci da zaune abin nan. Duk shi muna yakan kwaram da ci da addini. Yawa. To dole dama wanda ya riki wannan sana'a ya zama to ba za mu zauna lafiya da su ba.
Wallahi gaskiya haka ne.
Allah ya sa.
Fatan da muke da Allah subhanahu wa ta'ala kara haɗa kawunan ku.
Amin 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 ya rabbi. Amin ya rabbi.
Ya kama muku abin nan insha Allah.
Amin ya rabbi. Jazakumullahu khairan.
Muna godiya sosai malam, muna godiya.
Masha Allah, barakallahu fiik. Allah ya saka. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Jazakumullahu khairan. Ahsantum.
Masha Allah.
Na'am.
Wa iyyakum.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai masu kira na ta wancan numba na din. Lalle ba za ku same ni ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Ya Shek, kana tare da Ahmad daga Kano.
Barka dai Malam Ahmad. Ka saurari tattaunawar mu?
Wallahi na saurara daga farko har zuwa yanzu.
Masha Allah. Menene tsokacin ka dan uwa?
Gaskiya na kira in ma fatan alheri, kuma Allah ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara fahimta, Ya ƙara istiqama.
Amin, amin. Amin ya rabbi. Amin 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 ya rabbi.
Kuma da Kanawi da aka wannan bayani kusan domin sa, Allah Ubangiji in mai shiriwa ne Allah
Allah shirye shi. Amin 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 ya rabbi.
Idan
Mai shiriwa ba ne, mabiyan da suke sauraron sa suke rubuwa da kalaman da yake, Ubangiji Allah ya fahimtar da su su
Amin, amin ya rabbi, amin, amin, amin. Jazakallahu khairan. Ahsantum, barakallahu fikum. Mun gode, jazakumullahu. Masha Allah. Ako wannan dan wani Nijar din har yanzu in na gan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, sai ka dan kashe abin nan ɗin gurin kan nan, yana fitowa ba ma jin ka, sai ka dan kashe. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Sunana Muhammad Shehu.
Malam Muhammad Shehu, barka dai, ka saurari tattaunawar mu?
Na saurara, akramaka Allah, sannu da aiki, Allah ya kama ku da
Amin ya rab. Menene tsokacinka?
To, ni addu'a zan yi maku, akramaka Allah, Allah ya maku sakamako da aljanna tare da mu baki ɗaya.
Amin ya rab. Amin, amin. Amin ya rabbi, amin, amin.
Sannan kuma gaskiya kamar yadda wasu na ji sun faɗa na cewa kamar bai kamata a ce ma an kula shi ba, saboda kamar ya ni abin kamar abin da na fahimta, kamar babu wani abin da shi yake a gaban shi, iya kawai san ran shi ne yake a gaban shi.
Haka ne, haka ne.
To sanda ko an ce mutum san ran shi na a gaban shi, gaskiya kafin a iya ci a nusar da shi ya fahimci gaskiya ya bi, to za a sha wahala kan shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya kawai sai dai irin haka. Amin ya rabbi, sai dai irin haka.
Yawa, lokaci zuwa lokaci. Ai shi yau, ai shi so yake yanzu ya zamanto misali topic ɗin mu ko da shi ana zama a kan shi.
Gaskiya, amma dai nan abu mai da bata lokaci kan shi.
Gaskiya ne, ba za mu bata ba insha Allah. Eh, za mu dan ringa jan iska, muna dan barin shi yana haukan shi. In an dan samu lokaci, an samu wata kwana, sai mu dan tafke shi, sai mu shige insha Allah. Ba za mu bata lokaci akan shi bi iznillah. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Ahsantum, barakallahu fikum. To naga, masha Allah, naga wani dan uwa na ta kira shi ma kaman Abu Attanshawi, kaman kana kira ta number na ta wancan number ne, lalle ba zai shiga ba. Wannan dan uwa ta.
أعزائنا الأطفال، همم تهديكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai dan uwa, da lafiya kalau, da wa muke tare?
Eh, Rabiu ne daga ƙasar Faransa, Sheikh.
Ok, barka dai Malam Rabiu, ka saurari tattaunawa mu?
Eh, gaskiya malam ban saurari tattaunawa ba, amma dai na ji jawabi da kai daga ƙarshe.
Jayid. To menene tsokacinka?
Eh, tsokacina shine malam, kamar shi yanzu malam Alkanawi da ya zo ya wannan karatu, ina jin su uku yi.
Na'am.
Ina gana kan Malam Jamilu da Malam Jamilu da wani ba san sunan shi ba, shi da wannan malam.
Na'am.
Yawa. Akan Malam Jamilu magana da ne
Eh, ai Malam Rabiu, kafin kai nisa bari, afwan, Malam Rabiu, kafin kai nisa bari dan tsare ka dan ƙara ma haske. Ka zo asalin baka ji karatun da ne duka ba ne, shi yasa ka dan fara tafiya wannan hanya, amma bari dan ma gajeren bayani. Abin da nake cewa shine, idan wani yayi kuskure a Dutsen Tanshi Majalis, mu ma ba mu bar shi ba, muna masa raddi. Ba wani a cikin mu wanda zai zo ya wani kuskure ko ya saba wa sunna mu ƙyale shi, wallahi babu shi a Dutsen Tanshi. Har ma a cikin magana na nake cewa a cikin Dutsen Tanshi Majalis mu masu karatun nan akwai wanda har mu yi tsakanin su. A dan bayar rasuwan dakta na akwai wanda har muƙabala sun yi tsakanin su. Wannan shi zai nuna ka ba munafurci tsakanin mu. Da kuma mu hana shi dan wai zai radde wani ko wani abin nan, duk ba damuwan ba ne. Amma yanzu ya ce wai an ci amanan dakta, yana mummurɗa zance, a wannan ne kuma bai isa ba, ba za mu ƙyale shi ba. Yawa, wannan shine topic ɗin mu. Cewa wai an ci amanan dakta, na ce shine ci asalin amanan dakta, tun daga ƙarairayi da jujjuya magana da yi wa dakta. Da haka idan misali kana ga wai ko raddi, mu ba mu magana akan wani raddi da yi wani, ba wannan shine topic ɗin mu ba. Ka fahimta dan uwa? Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan shine.
Yau. Asali dai shi malam abin da ya zauna kai shine tambayoyi guda biyu, Sheikh.
Na'am. Na'am.
Ga raddin fa da kake ba kuke akan abin da kake faɗa, mun gani sosai, mun sani kowa.
Na'am.
Saka muku da alkhairi, dan bai ta damar a kawo wani hayaniya a wannan majalisi, wannan gaskiya ne.
Na'am.
Amma shi tambayar da malam ya guda biyu ne.
A ina dakta ya taɓa sunan wani ya ayyana shi ya ce kafiri ne? Sannan tambaya ta biyu, a ina kafiri yake samun karama? Kaga ba wani zancen magana dakta a gurin.
Eh, to ai shine, ka gane, kana ji, kana ji? Da ya tashi asali ma ai ha'inci ne wannan tambaya cewa ina dakta ya gani. Shi dakta an turo mana shine ko kuma tsaya mana, bari ka ji, tsaya mana, tsaya. Shi dakta dalili ne? Ji mana, tsaya mana, shi dakta dalili? Yanzu misalin an samu gurin da dakta ya nuna ne ce kafiri, shi kenan ya zama dalili kenan? Ai wannan asali ma kana ji, tsaya mana ka ji, tsaya ka ji. Abin da nake faɗa shine idan wani ba daidai ba a cikin majalisar nan, idan ya masa raddi normal. Amma me ne kawo cewa an ci amanan Dr. Idris? Ko ka yadda an ci amanan Dr. Idris ne? Ka yadda da maganar shi da ya ce an ci amanan Dr. Idris?
Cin magana da ya ce an ci amana Dr. Idris, da aka yi wannan magana ba ku fito kun hana ba, shi wanda ya wannan magana bai fito ya janye ba.
Shine cin shi amma shi cin amana, shi cin amana ne a gurinsa wannan. Yanzu misali a kaddara ma a ce duka ban musu magana ba da suka yi wannan magana, shine an ci amana Dr. Idris? A kaddara kuma mun musu magana ta kasa ne. Sannan misali a yanzu na kawo misali da ya kawo a cikin fejinsa. Na ce shi wannan, na kawo na buga misalai guda biyu. Na ce lokacin da aka zo a karanta Salatul Fati a masallacin Sheikh Jafar, aka zo aka yi wazi, me yasa bai fito ya ce an ci amanar Sheikh Jafar ba? Me yasa?
Amma ya fito ya magana.
Ya fito ya magana kan cewa Ya fito ya magana kan cewa an ci amanar Sheikh Jafar?
Ranar nan ma ya magana akan wani. A'a, bai fito ya magana akan an ci amana ba.
To tsaya mana ka ji. To amma akwai cin amanan, ka ji mana, akwai cin amanan da ya shige mutum a ɗauko wani abu da ya gama rayuwar shi yana yakansa a kawo har cikin masallacinsa. Sannan a cikin fejinsa, saurara ka ji, sannan a fejinsa ya sa hoton gashi nan na jaki baka jin bugu a fejinsa, sai ya sa wannan ayan waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sai na ce wannan me matsayinsa? Me matsayin sa wannan aya akan wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me matsayin sa? Wa alaikum salam, ina jin ka. Na ce me matsayin sa wannan ayan da yi na akan jaki baka jin bugu? Wa alaikum salam, muna jin ka dan uwa.
Ba na jin ka.
Okay, to ni ina jin ka, ina jin ka ras ras.
Yawa. Na'am, yanzu ina jin ka, ina jin ka.
Na ce da ya ɗauko wannan ayan ya sa wa law takfuruna akan jaki baka jin bugu a fejinsa. Me bambancin sa da shi na wancan wanda yake cewa an ayyana wani an kafirta shi? Me bambanci?
Da ya ɗauko wannan aya ya sa waddu ta kafa kan wannan da
Jaki baka jin bugu, eh. Eh, na ce me bambancin shi na wancan da ya ce an ayyana an kafirta shi, me bambancin wannan da wannan?
Ah, to ai wannan aya ya kawo kuma ba abin da ya post yayi.
Okay, ayan kenan ba ta da ma'ana da yasa ayan akan shi jaki baka jin bugu ba ta da ma'ana? Kawai ya sa ta ne.
Idan shi yanzu shi raka yanzu malam magana ce guda biyu.
A'a, ji mana, ai yanzu kai ka zo zaka kare shi ne. Kana ji, a tsaya mana. Ai ni da misali kai kana ji, saurara ka ji mana, tsaya mana ka ji, saurare ni. Ai na baka dama ai. Tunda na tsaya na ɗauke ka yi ka saurare ni. Idan kana ji, wala ko shi ya zo ba zai iya ansa wannan tambayoyin da nake masa ballanta na kada ya kare shi.
Na'am.
Na ce wannan ya ɗauko jaki baka jin bugu, tsaya mana ka ji. Tambaya ne na muka yi ka ba da ansa tunda kariya inda shi ne ya zo sai masa wannan tambayan. To tunda yanzu kai lauyan shi ne, ya ɗauko watan jaki baka jin bugu gashi nan ya sa wa dulau takfuruna kama kafaru. Ma'anan ayan shine suna fatan ku kafirta kaman yin da su suka fi kafirta, fatakununa sawa, sai ku zama ɗaya da su. Sai na ce me bambanci shi da na wancan wanda ya zo ce an ci amanar Idris ɗin?
Yanzu shi fa malam.
A'a, wani ansa kawai da ka ban amsa, ka bambance min tsakanin wancan wanda ya ce an yana shi an abin nan da wannan wanda ya sa wannan aya.
Yanzu ka ɗauko wata magana da muke daban, ka fita daga cikin ka shigo wani.
Kai ne ka fita ai. Ai yawa, to ai shi yasa na ce maka ka gane, shi yasa na ce maka idan ka zo ka tsaya akan topic ɗin mu. Ai yanzu kai ka fara cewa yayi magana akan kaza ne, shi yasa na ce maka to yanzu a kaddara mu ɗauki maganan wancan ya ce yayi kuskure. To shi wannan ko me bambancin nashi da na wancan? Idan cin amana ne, tsaya mana. To me bambancin? Bambance mun. Bambance mun. In ba bambanci kawai ka sauka, kar ka bata mana lokaci, akwai mutane. Me bambanci?
A ba komai, ni na gama magana, da mun magana tambayoyi ne guda
To masha Allah. Da haka bai da abin nan, ko shi ne yazo ba zai iya bambancewa tsakanin abin nan. Ka sa wa kan jaki baka jin waddu law takfuruna kama kafaru. Kuma ka zo kana bayani akan takfirul muayyan. In ba jahili jaki ba wa zai wannan abin nan din?
Allah ya rufa mana asiri. Akwai dan wa, akwai Abu Attan Shawi, shi ma na ga yana ta kira. Ku kira ni ta wannan number. Na ga MJ, Malam MJ, shi ma Aminu MJ yana kira ta number na ɗaya number da shi nake darasi, ba za mu iya ɗauka ba, yana kan wayar. Ku kira mu ni ta wannan number da muka sa.
همم تهديكم.
Jai, salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Sheikh, sunana Musa Abba, ina kira daga ƙasan Faransa.
To barka dai Malam Musa Abba. Ka saurari darasin mu?
Eh, malam, na saurara da ku riga ku dan nisa, amma dai na san abin da ake yi.
Ka fahimci inda aka dosa. Jayyid. To me tsokacinka? Me tsokacinka?
Eh, ni shi wannan Alkanawi na Sani Rabiu Alkanawi.
Na'am.
Ni na san shi, ya sani, ni na yi mu'amala da shi.
Na'am.
Kuma na yi mu'amala da shi kuma ya ci amana na.
Ya ci amanan ka, mu'amalar muka. Allah ya shirye shi. Wannan aikinsa ne cin amana. Aikinsa ne.
Yawa, ni Na tura masa kuɗi, kuɗaɗe na sayan littafi, ya cuce ni.
Allah ya shirye shi. Ok, kai ne ma dama, kai ne ma lokacin kai ne ta bidiyo akan kallon.
Yawa, ni ne.
Gaskiya ne.
Ya cuce ni. Ya cuce ni. To malamin da yake ibi'a'in cewa shi malami ne, yana ƙarya, yana yaudara, yana cutar.
Ta yaya za a ɗauki addini a gurinsa? Ta yaya za a ɗauki addini?
Shi wanda kuma ya kira yanzu nan daga Faransa nan.
Na'am.
Da ya kira yanzu wannan da ka gan shi nan makiyin Dr. Idris ne da almajiran Dr. Idris, ni na san shi, ya sani.
Ai shi ne ya zo na ƙoƙarin bashi kariya. Na ce to ko shi ya zo bai zai iya ansa wannan tambayan ba. Ka zo ga topic da muke magana, ai mu yanzu mu mun ce muna tafiya kan cewa kar a yi wani raddi a Dutsen Tanshi ne. Akwai wanda duk wanda ya lissafo waye ba masa raddi a majalisar, waye ba a masa raddi? Har Malam Sagir dai gashi nan dai babanmu ne a wannan gurin, an masa raddi a majalisar nan. Mu 'yan ciki ma to sai kuma mene? Mu raddi sabon abu ne a gurin mu. To ya kawo wannan shiri maganin hauka. Idan yanzu zai magana akan ayi raddi, wani yayi ba daidai bai je masa raddin sa mana. Amma me zai zo ya ce an ci amanan Dr. Idris? Shi akwai wanda ya ci amanan dakta, ya zalunci dakta irinsa ne?
Wallahi ba azzalimi munafiki Kamar Alkanemi.
Allah shirye shi. Allah shirye shi.
Allah shirye shi.
Allah shirye shi.
Amma Sheikh, ina gaya maka wa'annan da kake ganin su na ƴan kan ƴan matasan social media ƴan Kano na, wallahi ba su canja halin su nan, na sani hasadan Dutsen Tanshi da Dr.
Allah shirye shi. To da su mutu da ita ai. Ai a Dutsen Tanshi, wallahi a Dutsen Tanshi ba su ga komi ba. Wallahi ba su ga komi ba.
Kuma
Duk wanda ya nisan kwana zai sha mamaki. Wala duk wanda ya shan kwana, duk wanda zai sha, in dai mutum yana wai hikiri ne ko wani abin nan, wallahi zai mutu. Zai mutu da haushi.
Za su mutu da bakin cikin Dutsen Tanshi wallahi, domin Dutsen Tanshi a ɗan lokaci kaɗan akwai malaman da su shekara da shekaru
Kwarai da gaske. ba su yi shi ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Jazakallahu khairan, Malam Musa. Amin, amin, amin ya rabbi. Amin, amin, amin ya rabbi. Amin, amin. Yan uwa, dare ya fara yi. Ina ga wani dan uwa, ina ga in bayan wannan yana ga wancan dan Nijar ɗin nan da ke ta kira yake sauka, shi za mu ɗauke shi, shine last insha Allah in ya kira. Assalamu alaikum. Da muke tare? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wala dan uwa, ba mu jinka kwata kwata. Ga dai network din normal ne amma ba mu jinka. Assalamu alaikum. Dan uwa, ka duba gurin ka, ina ga kana dan matsalan sauti. Ba ma jinka kwata kwata. Ga shi dai alamun kiran yana tafiya amma ba ma ji. Salamu alaikum. Dan uwa, yana tare da mu? Salamu alaikum. Da wa muke tare? Barka, da wa muke tare? Lafiya kalau, alhamdulillah. Ka dan daga muryanka. Alhamdulillah.
Wannan Umar ne daga nan garin Kano.
To barka dai Malam Umar. Ka ji tattaunawar da muka yi?
Eh, na ji.
Me ya tsokacin ka, Malam Umar?
Lokaci na shine da akan wannan lauyan nasa.
Na'am.
Ci alƙali.
Na'am.
Wanda ya tsaya yana cewa wai an ci amanar Dr. Idris.
Na'am.
Allah ya ji kanshi gafarta.
Amin, amin.
Akwai cin amanar malam da yake wanda za a je a yi salatin fati a cikin
masallacin Malam Jafar, amma munafiki bai fito yayi magana ba.
Bai fito ya ce ko kala ba, saboda da malamansa ne suka yi abin.
Shine babban cin amana.
Kwarai da gaske.
Salatul Fati, akwai wani bidiyo da na karo da shi. Jafar yana cewa in yi mafarki ko ya menene.
Gaskiya ne.
To wallahi ya yi istighfari.
Kwarai da gaske. Haka ne.
To amma ya mutu, sai kuma suka bari aka yi salatul Fati
a masallacinsa. Akwai cin amanan da ya wuce wannan? Kuma ba wanda ya taliki ko wanda ya musu inkari a wannan lokaci. Amma munafiki ba a ji abin nan ba, sai yanzu ya zo ya tsomo wani kazamin bakin sa a Dutsen Tanshi majalis, wai an ci amanan dakta. Saboda da majalisin ya tsole masa ido, shine baki, to zai mutu wallahi. Wallahi wanda yan farko, inda yan farko ba su ci nasara ba, wallahi shi ma ba zai ci nasara ba. Wallahi ba wani abokin gaba da ba mu yi ba gani ba a majalisin nan. Ba irin manakisa da mugunta da mu gani ba, amma sun yi sun bari. To shi ma haka zai gama jakancin shi ya bari. Allah ya rufa asiri. Jazakallahu khairan. Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Amin, masha Allah. Wallahi masu kiran nan kuna da yawa, ai haƙuri. To ga Malam MJ ya dawo ta nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Aminu, ai ina ta kallon kiran ka ta can, nace ba zai mu ɗauka ba, da wayar da muke amfani ne.
Na shi yasa na juya.
Allah sarki. Ya yi ka ishihadi.
Allah ya saka da alhamdulillah. Mu dai kullum abin da muke cewa shine duk wani mai hasada da yake da majalisin Dutsen Tanshi je ta yi.
Gaskiya ne.
Tun shi kafin Allah.
Kwarai da gaske.
Mu ce ba ma kuskure ba.
Kwarai da gaske.
Dan ka gane cewa ma abun ya nuna zahiri alamun cewa dan Allah ake yi. Kwanakin ma masa gida ya kawo shi abin da ya shafi ƙungiya, ba wanda bai masa raddi a majalisa.
Kwarai da gaske, sosai ma.
Ali Sano suka yi raddi tsakanin su shi da Jamilu.
Kwarai da gaske.
Kai tsakaninka da Jamilu Sano kuka yi raddi.
Kwarai da gaske, sosai ma.
Malam Shehu Sano suka yi raddi tsakanin su.
Haka ne. Ya nuna maka ba munafurci ba ne, ba ƙungiya ba ne, ba haɗin baki ba ne. Gaskiya ne. Abin da ba su fahimta ba kenan. Kwarai da gaske, abin da suka gagara ganewa ke.
A fili. A fili.
Kwarai da gaske.
Wani abin da yake bani mamaki da wannan ban Allah da ke magana akan shi. Daga ya tashi magana sai ya ce jahilai, yan hayaniya.
Kuma alalin shine babban jahilin. Shine alalin babban jahilin dan tasha.
Ka ce malam baya son mutane sai wanda suke son hayaniya. To ka ce malam na son ka, to kuma dan hayaniya kenan? Ka ya kamata ba da wannan amsan.
Kwarai da gaske.
Ka ce malam na waya da kai so 10 a rana.
So 10 a rana.
Ka ce malam wai malam baya son mutane sai yan hayaniya. Shi ma ɗaya da shi yan hayaniya ne?
Gaskiya ne.
Wannan tambayar ne da kamata ya amsa.
Gaskiya ne.
Daga ya tashi magana sai zagi, kuma ya kowa zagi. Yanzu ka duba Sheikh Naziru na Jos ɗin nan. Ranar da ya wata bidiyo akan matsalar Sheikh bin Usman. Masallacin Sawaban nan. Da ya tashi jahili ba kauye wawa zaki fi irin wannan.
Eh, so shi wannan duk ilimi ne a gurin sa. Ka san su zagi a gurin su su halal ne. Cin mutunci a gurin su halal ne. To yanzu da za a mana zagin a ce mu da za a mana zagin alal akalla mu zo ko dan tsokaci mu yi abin nan, to za a ce mu ne ba mu da tarbiyya, mu ne marasa tarbiyya, amma suna su wannan sunna ne, ya dace da Qur'ani da sunna. Shi duk zai fa wahala ya zo ya zauna yana raddi, musamman wanda ya shafi wancan shi bai zage mu ba. Zai yi wahala ka ji, amma shi wannan daidai ne, da yake jaki ne, kwakwalwar shi ba ta abin nan, shi daidai ne. Kuma abin da ke rudan jahilai a kai shi ne zai canja topic, sai ya ɗauko wani karatu ya ta karantawa, gashi nan yana ta haƙiƙancewa, alhalin ba topic ne da ake magana a kai ba kwata-kwata, wani hayaniyansa yake, sai ya je ya kamo wannan ya ta tsalle-tsallensa.
Kuma a ɗauka Malam Shehu Mujaddidi a bisa gudanarwarsa ya yi tuntuɓen hacci ko ya manta ya yi takfirul mu'ayyan, me zai hana ka kira shi wani kaza, abin da ka faɗa nan kuskure ne, duba da gani ko kana da
Wai khawarijanci. Yanzu a kaddara a ce Malam Shehu Mujaddadi ya saba wata ka'ida ta Ahlus Sunna ko wani usul na Ahlus Sunna. Yanzu mutum daga ya saba usul na Ahlus Sunna kawai ya zama khawarij. Dan Allah ka ji wani jahilci fa da rashin fahimta addinin musulunci. Alhali yanzu aka samu Malam Shehu Mujaddadi ya wace kafirta wani, ai akwai bawabi, shin sun hau kan shi ne? Zai ga maka shi ma dalilansa dai sai abin nan. Ko ma akwai abin da ke nufi, halama ga kaza da ke nufi. Ai shine na kawo masa wannan kalubalen, ga jaki baka jin bugu, an sa ayan kafirci ga Junaidu da wane ne, an sa ayan kafirai a kansa, to me matsayin wannan da suka yi? Shi ba takfirul muayyan ba ne? Ya fito ya ba mu amsa. Allah ya rufa asiri.
Kuma a ta ɓangaren su fa ko masu yin kwaba da yawa da kwaba fa na sanar.
Kwarai da gaske, sosai ma haka ne.
Shi ya halatta su yi, ya halatta.
Ya halatta, yan Dutsen Tanshi su ne akai, su ne abin nan ɗinsu. Amma za mu yi maganin su. Kowane ƙaramin mara kunya wallahi za mu yi maganin sa. Yawwa. Shi yanzu so yake, shi yanzu so yake, amin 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 amin.
Shi so yake mu ɗauke shi a matsayin topic ɗin mu, to ba zai zama haka ba, za mu wannan sharrafa shin ba. Ba za mu sharrafa shi eh ta hukansa na watanni ko satuttuka, za mu ringa haɗa shi ɗan zama ɗaya mu masa kifuwa ɗaya kwalin mu shige. Yawwa.
Wallahi sun saka wa har masu kallo wai daga an tashi magana ɗan tura shi abin yake ma. Akwai masu iya sheki wanda kwatan kwatan abin da suke ba a yi ba, amma sai wani daga ɗan zuwa sha baki, to kai ba ka cike magana.
Mu ya halatta a zage mu, ya halatta a ci mutuncin mu. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Amin. Jazakallahu khairan shek. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To ga wani namba shi ma kaman daga Nijar. Malam, ina ga to kaman kai ne zaka zamo na ƙarshe. To wannan ta ina yake kira ne? Ban ga kiran kan ba kuma ga ringin.
يا لك من ولد مشاغب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, kana tare da Aminu daga nan ƙasar Nijar.
Barka dai Malam Aminu. Ka saurari darasin mu?
Almajirin ku. Eh, na saurara amma ban saurara duka.
Jai, to menene tsokacin ka Malam Aminu?
Eh, ni tambaya ta ga Sani ne shine.
Na'am.
Wai shi wannan manya-manyan malaman nasu da suke nan a garin Kano. Su har yanzu ba su taɓa yin kuskuren da zai Ba ne sai dai kullum shi.
Gaskiya ne. Dr. Idris, majalisin Dr. Idris, gaskiya ne. To malam, ga wani dan uwa ce a isar da tambayan shi wa Sani Unity. Wai manyan malaman ka na kanan nan ba sa kuskure ne, ma'asumai ne? Ba mu taba ji ka zo ka kafe wani kana masa raddi ba, sai Dutsen Tanshi da mutanen Dutsen Tanshi. Wannan tambayar kuma muna neman ansa, Malam Sani Unity. Lallai a ba mu ansa akan ta.
Eh, mu a fili mun gani, a fili ma mun gani an fito ana cewa wai daga cikin malaman su a fili mun gani wanda suka fito suna cewa ai tsakanin ahli sunna da yan bid'an nan ai alwala wal bara duk wannan duk a matsayin hayaniya yake.
Gaskiya ne, kuma aqida ce ta musulunci, amma bai taba martani ba saboda da munafurci. Haka ne.
Eh, saboda tsagwaron munafurci shi ga inda su ne masa ido. To wallahi in ban sani ba jama'a sun gane shi.
Kwarai da gaske an gane shi. An gane shi.
An gane shi.
Wallahi haka ne.
Allah ya kiyaye.
Amin. Jazakallahu khairan.
Mun gaisuwa ta ga su Malam Aliyu.
Za su ji insha Allah, suna jin ka.
Yawa, tashi lafiya.
Jazakallahu khairan, ahsantum, barakallahu fikum. Yan uwa da suke ta kira ayi haƙuri, wallahi ba za mu iya ɗaukan kiran kowa ba. Akwai wani bawan Allah ɗan Nijar, shine ma na so tun ɗazun kuma naka ma malam, to ka zama na ƙarshe da kai za mu kashe kiran nan insha Allah. Salamu alaikum. Da muke tare?
Alaikum salam, suna Nuruddin, barka da warhaka, barka.
Malam, minti ɗaya tak muka baka. Na'am, me?
To Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya haɗa kan wani suna kan daidai.
Amin.
Yawa, abin da nake so dan ƙara ba da shawara shine game da yanda shi dakta Allah cikin ikon shi ba ya raina mutane ko ba walakanta mutane.
Gaskiya ne.
Mutane da yawa a wannan
Gaskiya ne. Ai wato ka san dan wa barin dan katse ka ji. Bari ka ji dan tsaya.
Yana da kyau a ɗanyi koyi da abin da Albani Zaria ya yi.
Kana ji, shi dakta yin da yake a rayuwarsa shine duk lokacin da ya ganka ka zo gurinsa. Duk lokacin da ka zo gurin shi, to dakta yakan girmama mutum, yakan ɗauke shi ya kai shi matsayi na ƙwaloluwa. To wallahi da wannan ne wasu suke samu cutar da shi ne. Wannan wawan yake cewa wai yana ji dakta ma ya fi son shi sama da kowa, na kiran shi sau 10. Wallahi dakta ko kai yau ka je gurin sa haka zai maka, shi haka yake. To wannan halin da ke da shi, da wannan halin da suke ɗauka, ai shi sa'a da yake su wawaye ne, ya suka ɗauka shi sa'an su ne ko wani kaza kaza nasu.
A ce wai mutane suna ganin shi kamar sa'an su ne, mutumin da ya aike ku ma kuma karatu tun ba aike ku ba yake.
Kwarai da gaske.
Amma sai suka raina shi din ya saukar da kanshi. To don haka ni na ganin wannan majalisi kamar yadda wasu suke so su riƙa zuwa suna cewa wani abu akan majalisin. Da Allah ku sa ni kan da garki. Mutum ko in ba da yaya ne ba ko kar ma ku bar shi tafi hawa kan kujerar nan, kar ku sake bari kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
A kiyaye kai.
Gaskiya ne, jazakumullah.
Wannan mu mutane su san aikin da dakta ya ba ne. Shi ya karya ƙarfin wallahi rasu jarima garin.
Da gudu ma sosai ma. Ai ni da can, ai da can kanan sun za su yi ƙoƙari su yi abin da aka yi aboci, to da an ji da alhamdulillah. Yanzu ka zo garin Bauchi ka gani, wallahi sunna ne, ba alaman ɗariƙa a cikin garin Bauchi.
Wallahi da an ci riba wallahi, ba tsoro ba gudu ba ja da baya. Allah ya sa a dace. Na gode.
Amin ya rab, jazakumullahu khairan, shukran.
أعزائنا الأطفال.
Kai.
همم تهديكم الثاني.
Salamu alaikum. To dai kai za mu kashe insha Allah. Barka, mun baka minti 1 malam, da wa muke tare?
Ina tare da Aminu Sabiu.
Jai, mun baka minti 1 malam Aminu Sabiu.
To Malam Altanshawi, ina farin cikin haɗuwa na da kai da na kira, Allah ya haɗa mu, na daɗe ina sauraron karatunka.
Allah sarki. Masha Allah.
To Malam Altanshawi, na ji daɗin wannan jawabai naka. Ya kamata a ce wanda ya yi abu a yi iya kar kuma a da ana cin mutuncin majalisinmu.
Gaskiya ne.
Wannan ba haka ba.
Wanda ya laifi a masa raddi shi kadai, amma dakta bai da alaka da kuskuren waninmu. Majalisinmu bai alaka da kuskuren waninmu. Yawwa, wanda ya kuskure a masa raddi, ba wanda muka ce wani shafaffe ne da mai. Mu ma muna yin raddi wa junanmu. Yawwa, amma ka zo kai kuɗin goro su biya da hassada da ke ranka ko wani hikidu, a to na kuma ba za mu barka ba. Yawwa, kuma wasu suna ga wanda muke cewa za mu ɗauki mataki, wasu suna cewa za mu kai ƙaransa ne. Ai mu ba mu kai ƙaran mutum, ai mu sai dai a kai ƙaran mu ai. Wala sai dai a kai ƙaran mu, amma mu ba mu kai ƙara ai. Kamar da ne mu maka, ka tafko mana mu tafko maka, kawai shine. Wallahi shine kawai.
Gaskiya shi.
Shine kawai.
Gaskiya na ji daɗi.
Allah Amin ya rab, jazakallahu khairan.
Saka da alkhairi.
Barakallahu fikum, ahsantum. Amin, amin, amin ya amin, amin. Sauran yan uwa da Allah ayi haƙuri, ina ga ma yanzu zan kashe kira dan kar wani ya abin nan, zan kashe data. Allah ya saka wa yan uwa da alkhairi da mudakhalat da suka yi masu albarka. A takaicen takaitawa ga wannan shine somarin saƙon mu ga shi wannan yaron dan ci da addini, dan ci da ceto. Ka ba mu ansan wa'annan tambayoyin. Farko muka ce ka ji tsoron Allah, ka nemi sana'a. Ba a gina sunna da roƙo, ba a gina sunna da tara kuɗi a gurin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Hakim bin Hizam, ya ce wannan dukiyar da kake gani koriya shar ne kamar apple, tana da zaki. Duk lokacin da ka buɗe wa kanka ƙofar roƙo, to ba za ka rufe ba. Daga ka gama masallaci kaza, to shedan zai ce maka a gina islamiya kaza. Da ka gama zai ce a tona rijiya. Kuma shi haka yake tun da ya fara wannan roƙon har yau bai yanke shi ba. To ka ji tsoron Allah, wannan cin mutuncin sunna ne. Ka nemi sana'a, ku gina sunna da guminku. Sannan yake cewa an ci amanan dakta, muka ce akwai wanda ya ci amanan dakta sama da shi? Ko ya manta maganar da yake cewa dakta wato ya riya cewa shi annabi ne, ya iddiyayin annabtaka? Ka manta wannan? Ka nemi gafaransa, ka fito ka janye wannan maganar? Ka manta maganar da ka ce dakta ya ɗauki kanshi matsayin sahabi? Ka manta wannan maganar? Ka manta wannan maganar ka ce maganar dakta daidai take da na irin Tijjani na kafirci? Ka manta lokacin da ka fito ka ce dakta ya ce wannan yaron Naijan mushtahidi? Duk ka manta wa'annan. Amma da yake kai dan iska ne, baka da kunya, kake tsohon bakinka a Dutsen Tanshi Majalis. Sannan da kake cewa wai a cikin Dutsen Tanshi Majalis an ci amanan dakta, yana ce to ya ci amanan sa? Sai dai in daktan shi ya ci amanan kansa. Domin mutum biyar masu karatu a majalisar dakta ne ya kafa su. Shi kuma mujaddadin da kace na da ra'ayin khawarijawa, nace wannan ba nau'in a karatun addinin da ba zai karantar da kai ba. Kuma kafin dakta ya buɗe wa masu karatu da yawansu a masallacin shi na masallaci, ya buɗe wa malam mujaddadi. Masallacin malam mujaddadi ya fi shekara 17 dakta ne je buɗe masa. Sai da aka yi rikici ma lokacin da aka buɗe masallacinsa. Malam Ali dakta ne buɗe masa masallaci da kansa. Malam Suleiman Manzabo dakta ne buɗe masa. Malam Ibrahim Mangu dakta ne buɗe masa. Su wanda kake cewa su koma makarantar, baƙin jahili. Kai ka ce ya zauna a gaban malaman duniya ne, ya tara ilimin duniyar nan. Ba za ka ɗauko littafi ɗaya da ya karantar wani na ilimi ba, amma kullum ya damu mutane jahilai kaza kaza. Ka bari sai ka yi karatun ka kira mutane jahilai. Sannan ka ce wai mu biyu ne a majalisin ɗaliban ilimi. Na ce to in duk yan majalisin, wato in duk yaban duniyar nan zaka mun ka zagi yan majalisin, ni ka yabe ni, ya zama aikin banza, ka ɓata wa kanka lokaci. Sannan ka ce wai idan da ba hali ba, sai na ce idan akwai wani mummunan hali nake da shi, idan ka ɓoye Allah ya tsine maka albarka. Duk wani hali da ka sani da wanda kake da shi na recording ko screenshot ko wanda kake da shi bidiyo shi, in ka ɓoye shi baka fito da shi duniya ba, Allah ya tsine maka albarka. Sannan muka ce idan cin amana ne lokacin da aka karanta wato Salatul Fati a masallacin Malam Jafar, me yasa baka ce komai akai ba? Ko wannan abin da suka yi shi ma sunna ne, ba ci amanan Sheikh Jafar ba? Abin da iya rayuwar shi ya wato abin nan yaƙa aka zo a karanta a masallacinsa, me yasa baka fito kai magana ba? Shi ma wannan tambaya ne ka ba mu amsa, ita ma tambaya ne ka ba mu wato ansa. Sannan ka zo kai cewa ya kafirta wato shi yayi takfirul muayyan, ya kafir, ya saba wa. Shin ka kira shi, ka tuntube shi, ka ji ma me yake nufi? Sannan me bambancin naka da kasa hoton jaki baka jin mu ka ce waddu law takfuruna kama kafaru? Me bambancin naka da nashi? Fito ka bambance mana. Allah ya rufa mana asiri. Za mu tsaya nan gurin. Kamar yadda na faɗa, shi so yake mu ta ya ta hauka muna magana akan shi, yana fitowa yana trending. To dama shi abin da yake nema kenan, dan yayi mummunan suma. Kuma wannan ita media ita ce cin shi da san shi. Wallahi mu ba mu dogara akan media ba. Kawai yau muka bar media, wallahi za mu ci, za mu sha, kuma za mu karantar, za mu yi wa'azi, za mu yi tafsiri. Amma su dama wannan duniya ita ce cin su, ita ce shan su. Sun ki su je su yi karatu, su a tunanin su kawai tunda ai jahilai suna zuga na a media ne, yanzu babban malami ne. Wanda kuma wannan kwaban sun koya a gurin wannan malamin su na Kaduna ne da cika baki. Zai fito ya gama cika baki, amma ba da zaka sa shi a mizani na ilimi, wallahi sai ya faɗo maka fanko. To duk irin wannan cika bakin abin nan, su kawai suna ga media tunda yana da followers, mutane suna zuwa su ce ya shek, su tara mun ƙasa, kawai na zama malami. Ka je ka yi karatu. Idan ga da ka zauna gaban malami ka yawon guwar mai ilimi, ba za ka zo ka ringa wannan jakancin da tabbancin da sunan ilimi ba. Da haka in so kake mu ta saka muna ma raddi, ba mu da lokacin ka, wallahi ba mu da lokacin ka. Dan yau ma idan da ka sa abubuwan da suke gaba na tsaya wannan abin, wallahi za ka sha mamaki. Amma ka ta haukanka, ka ta haukanka, mu kuma muka dan samu wani lungu sai mu danne ka, mu kwankwashe ka, mu shige. Ba za mu ƙara juya kanka ba sai an yi watanni. In dai za ka zo ka mana ƙarya ko kai sharri ko ka ɗauko abin da zai ɓata da'awan da muke tafiya kai na majalisi, ba za mu barka ba. Amma kamar yadda na faɗa, ka ta haukanka, za mu tara ka yi mu zo mu maka zama zuwa ɗaya za mu ringa maka. Muna da yaran da muke ji yadda daƙiƙai irin ka yawa, tunda kwakwalwanka kai a toshe take, ba ka iya fahimtar abu cikin abin nan. Juya magana shine aikinka da makirci. Wallahi ni ban taɓa ganin makiri da sunan dawa irin wannan mutumin ba. Wallahi ni na san wutan da na sha a hannunsa a irin mu'amalan da na yi da shi. To za ka sha mamaki, muna da darasi da muke karantar da daƙiƙai irin ka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.